Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. ‘Yan uwa masu albarka, wannan haɗuwa ta mu ta yau a 14 ga watan 4 a shekara ta 2025, mun haɗu ne domin tattauna mas'ala ta addini daga ɓangaren Ahlus Sunna da kuma ɓangaren Tijjaniya. Ɓangaren Ahlus Sunna Malam Ismail Ibn Kasir zai wakilta da kuma Muhammad Tasi daga ɓangaren Tijjaniya insha Allah. Akwai tsarurruka da wannan zama zai gudana a kai insha Allah. Na farko shine akwai gabatarwa daga kowane ɓangare. Za mu ba wa Malam Tasi minti 3 ya yi gabatarwa, sannan Malam Ismail shi ma za a ba shi minti 3 ya yi gabatarwa insha Allah. Sannan na biyu shine za a ba wa Malam Tasi minti 5 domin ya bijirar da tambayoyinsa zuwa ga Malam Ismail. Sannan a ba wa Malam Ismail minti 10 domin amsa wannan tambayoyi da Malam Tasi ya mishi. Sannan za mu ƙara dawo da abin magana zuwa ga Malam Tasi cikin minti 5 ya yi ɗoraya a kan irin amsoshin da Malam Ismail ya bashi. Daga baya shi ma ƙara dawo da abin magana zuwa gurin Malam Ismail domin shi ma ya amsa ƙalubalen da shi Malam Tasi ya bijira a cikin minti 5 ɗinsa. Shi ma minti 5 za a bashi insha Allah. Sannan wannan ɓangaren farko kenan. Sannan za a ƙara juyawa ta inda shi kuma za a ba Malam Ismail, za a ba Malam Tasi minti 5 ya bijirar da tasa tambayoyin zuwa ga Malam Ismail. Sannan Malam Ismail, amin, Malam Ismail shi kuma zai wa Malam Tasi nasa tambayoyin shi ma cikin minti 5, sannan shi ma zai ba shi amsa cikin minti 10. Za a ƙara bayar da abin magana gurin Malam Tasi cikin minti 5, sannan a ƙara dawo da abin magana gurin Malam Ismail shi ma cikin minti 5 insha Allah. To wannan shine tsarin da wannan zama zai gudana insha Allah ta'ala. Na'am. Malam, kun shirya masu kula da lokaci? Na? To, cikin minti 3 farko insha Allah yanzu gabatarwa ne daga ɓangaren Malam Muhammad Tasi, zai gabatarwa cikin minti 3 insha Allah.
Ko zan yi amfani kawai ba sai na riƙe wannan ɗin.
Akwai wannan ta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa da yabansa tare da wannan girmamawa ta wannan lokaci da na samu, musamman ni tunda ni aka gayyata, ɗan uwana Malam Ismail ya gayyace ni zuwa wannan tattaunawa. So wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a addini domin zama na fahimta da tattaunawa, domin a fahimci abin da ake so a tattauna a kai. Kuma na daɗe ina neman irin wannan tattaunawar, kamar yadda Antare yake cewa laqad shafa nafsi wa abra'a suqmiha qila al fawaris wayka antaru aqdim. Yanda yake cewa zuciyata ta warke daga cutar da ta daɗe tana tattare da ita a duk lokacin da aka fito filin daga na yaƙi, mayaƙa alfawari suka ce wai ka antaru aqdim, fito. To ni ma dalilin da ya sa ma na yi iyayena, kamar yadda tun jiya ya yi ƙoƙarin bani ma gayyatar a tun jiya ya kamata a yi, ba mu samu damar yi ba saboda wasu dalilai da suka ɗan sha kaina, wanda na mai bayani tsakanina da shi ya sani. Yau ɗin ma na jajirce saboda ganin cewa mun tattauna kan wannan matsalar mai matuƙar muhimmanci, wadda a kanta ta kai ga abin da ya kai ga baye-baye ga ita shine ya yi recommending ina zuwa wani link na tattauna da ta gudana akan wasu malamai waɗanda suka gabatar da lecture akan cewa Tijjaniya ko kafirci. Dan ni zama na biyun ya yi recommending ina na gani, gaskiya Allah ya sani ban ga zama na farkon ba. So na ga wannan zama na biyun, duk da shi ma ban kalla duka ba, amma na kalli sama da rabin shi, ma'ana kamar muƙaddima da shi a Malam Nafi ya yi a gurin ta haska kamar duka abin da ake so. Sannan shi wanda ya kamar jagoranci gabatarwar, shi wanda kamar ina jin sunan shi Malam Muhammad Sani, ba zan iya dai gane shi a fuska ba, amma Ina jin kamar sunan shi kenan wanda ya gabatar da. So na saurari bayanan shi da ya gabatar a taƙin kusan na minti 15, wanda ya ɗauko littattafan da suke da alaƙa da mazhabin Tijjaniya ko matafiyar Tijjaniya, akan irin ya fara da littattafan Shehu Ibrahim, sannan ya tsallaka ya je kan Jawahirul Ma'ani. Didda ni abin da na fahimta shine zazzaɓa, abin da ake cewa zazzaɓa, wanda kuma abin da nake nufi da zazzaɓa har sai da ta kai na ɗan yi wani bayani guda ɗaya, in dai za a kalli irin wannan mas'alar a ce zazzaɓo wasu abubuwa za a yi. To sunana Muhammad Tasi, ai daga farko na ga an yi gabatarwa da faɗa sunana ne mai gabatarwa ko? Assalamu alaikum.
To Allah ya mana muwafaqa insha Allah.
Allah mun ta kare.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa, ina muku fatan alkhairi. Muna yabo da godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna neman taimakon shi da agajinsa. Salati da salami su tabbata zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Ni da nake magana sunana Ismail Abdullahi Ishaq, wanda yake ɗalibi ne ni na ilimi ta ɓangaren aƙida, ni ahlus sunna ne. Amma daga cikin sunaye wanda misali za ka fi fahimta, ko ka ce salafiya, ko ka ce wahabiyya, ko ka ce izala, ko ma ko minkirai, duk dai abin da dai ake faɗa, mu ɗin ne dai wanda ake magana a kansu da irin waɗannan sunayen. Wannan shine a taƙaice gabatarwar da zan yi. Kuma ɗan uwa yayi bayanin me ya assasa wannan zaman. Wato mun saka sanarwa ta lakcoci jeren giya da muke gabatarwa akan Tijjaniya musulunci ne ko kafirci, wanda yayi magana akan ai sabi zarcen saurin yanke mana hukuncin cewa za mu je mu kafirta mutane. Sai na ce to yayi haƙuri ya saurari lakcar, in za a yi lakcar zan yi mentioning ɗinsa. Muka yi haka ɗin da ya sake tabbatar da a wurin lakca ɗin hakan akai. Bala bayan haka ma ya ce akwai wani littafi na Uqudud Durriya na Muhammad bin Abdul Wahhab, ina ji haka faɗa ko? Madalla. Ya ce wanda aka ambata waɗannan abu, wato akwai abubuwa irin waɗannan wanda aka ambata a ciki. Shi ya ce Muhammadu ɗan Abdul Wahhab ɗin, yanda kuka ji na faɗa ɗin nan, ya allantakar da Ibn Taymiyyah. Sai na ce to ni dai gaskiya ban iya jurewa rubutu, sai dai kawai idan ya shirya to ya zo sai mu zauna akan haka. Na ce shi yasa duk abubuwan da zai gabatar na magana sai in ce me ya adana su mun zo tattauna ayi. To wannan shine a takeice yan uwa, ina muku fatan alkhairi. Kuma insha Allah bakon mu shi zai fara yin magana. Za mu masa ya dhaifana law durtana lawajadtana nahnu dhuyufi wa anta rabbul manzili insha Allah. Wannan kenan. Ko bai kare ba dai na sarai insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. A karo na biyu na sake dawowa domin bijiro da waɗannan abubuwa. Na'am, abinda na nema daga Malam Ismail shine ba ina nuna mai cewa irin wannan maganganun waɗanda aka cusa miyagu wanda suka ɗauko saboda ana cewa ba a hukunta mutum da maganar da kawai ka gani a cikin ka tabbatar shi ne ko ba shi ya ba. An dan dai an rubuta littafi an mai intisabi zuwa ga wani malami, wannan ta bayu ga abubuwan da suke a cikin musulunci, hatta a cikin addininmu na musulunci, tunda ga hadisai nan ta kai ga malamai suna ɗaukan su, a samu da'ifi, a samu hasani, a samu sahihi, a samu mu'an'an, a samu musalsal, ga su nan dai daban-daban daban-daban daban. Wannan ta bayu ga idan abin da na ƙoƙarin nuna mai altaƙin wanda ya koyi zance ya gaza fahimta ta, ko kuma dai har ta kai mu ga wannan zaman, shine ya nuna mun cewa mu dai samu guri mu zauna. To daga cikin abin da nake so na nuna mai shine a cikin wannan abin da na ɗauka daga ciki, shi mai gabatarwa ya nuna cewa idan ka zo Tijjaniya, akwai abubuwan da za a nuna ma kamar tana da zahiriya, tana da batiniya. Za a kira ka da cewa ka zo akwai la ilaha illallah ce, istighfari ne, hailala ce da salatin annabi. Amma akwai batiniya wadda ake jan mutum bayan ya shiga A kai shi ciki sai a ware shi ko a koya mai ko wani abu. Sai abin da nake kalubalanta shi idan wannan yake tunani, to a hatta a firƙar da yake magana ita ahlus sunna akwai. Idan muka koma littafin Ibn al-Qayyim al-Jawzi, tun da shi ɗalibin Ibn Taymiyyah al-Harrani ne mutum da mutum, a juz'i na 2 shafi na 393 ya kawo magana inda yake cewa sami'tu shaykhi, naji malami na yana cewa akhbarul umara, yana ba da labari ga wasu kwamandojin yaƙi, yana cewa annahum mansurun, za su yi nasara idan an je wannan yaƙin. Faƙalu suka ce bai ka ce insha Allah, ya ce a'a. Fa'alahu, suka nace, suka nannace, da suka nace ne 70 marra, su 70, sannan ya ce insha Allah ta haƙiƙan la ta'aliƙan. To idan muka kalli wannan maganar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kanshi sai da Allah ya umarce shi yace mai wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa ay yasha Allah. Kada ka yunkurin yin wani abu ba tare da ka ce insha Allah ba. Kamar gobe za ka yi abu ba ka ce insha Allah ba. To ga Ibn Taymiyyah da kanshi ya nuna cewa shi ba zai ce insha Allah din ta haƙiƙan tabbas sai la ta'aliqan. To idan haka ne, idan muka dinga ɗaukan irin waɗannan, kenan za su bijira ga cewa shi ma a wannan mazhabin da na ahlus sunna da ake cewa, tunda ita muka koma muka kalli shi mazhabin ahlus sunna, ahlus sunna ba wai iya ku ne kuka tasiranta da ita ba, kamar yadda yanzu ka jera a muqaddimarka. Sai Ibn Hajar al-Asqalani sufaye ne, al-Qadiri ne, amma dai tunda ba magana shi muke ba, kuma har ba za a taɓa tattauna mas'alar ilimi babu Ibn Hajar a cikin ta ba, saboda ta'alifan da yi a cikin ilimai. So su ma suna cikin ahlus sunna, ba iya ku ne ahlus sunna ba, duk da kun ɗauki Shu'abullahi al-Mukhtar, wanda ni ina kalla wannan ta sama na mama na maganta akai. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, idan muka dawo ita al'uqud durriyan da nayi magana a kanta, bayan Ibnu Taymiyyah al-Harrani ya rasu, ya samu ratha daga malamai daban-daban daban sama da baiti kusan 1000 da wani abu. Wannan malami yayi, wannan malami yayi. Daga cikin baitocin da Ibnu Taymiyyah al-Harrani ya samu, wanda akwai maganar da nake so na ɗauke ta kafin na zo kan baitocin ma al'uqud durriya shafi, tunda shi juz'i ne guda ɗaya, shafi na 387 a nan mujalladi na wanda na yi amfani da shi, yake cewa afwan. Na'am. Yawwa, bayan Ibn Taymiyyah ya rasu, an samu mata, ya ce mata sun zo gurin tattauna abin nan gabatar da shi jana'iza Ibn Taymiyyah kusan mutum 5,000. Bayan nan sai yake cewa to an samu da ruwan da aka yi wa Ibn Taymiyyah, ya ce an yi wa fasharibal ma al-gasaltuhu fadlan, ya ce aka shanya ruwan da aka yi. Lokaci na cika?
Ba matsala, ba damuwa.
Amma tare da haka ma kamar minti nawa ka bashi? Na ɗauka an abin nan shikenan.
Na'am, masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina jin malam minti 5 kuka bani? Minti nawa ne? Okay, to shikenan, masha Allah. Jawaban da zan yi ta ɓangare na gaskiya abin ya ɗan bani mamaki gaskiya. Na yi tunanin kamar yadda muka fito da kafirce-kafirce cikin ɗariƙar Tijjaniya kuma muka bayyana wa al'umma su, shi ma zai ɗauki wani littafi daga cikin littattafai na aƙida na ahlus sunna ya fito mana da irin wannan abin. To abin mamaki sai ya ɗauko magana da take cikin Madarijus Salikina, wato Sakamakon wani abu da ya faru tsakanin Ibn Taymiyyah da tsagin ɓangare na musulmi da kuma wasu kafirai wanda za a yi yaƙi da su na wato ainihin wannan lokacin nasa. Saboda wannan ƙarni tun daga ƙarni na 5, ƙarni na 6, duka an samu matsaloli na waɗanda suke kafirai da kuma waɗanda suke tattar, kafiran tattar, da kuma kafirai wanda suke su kiristoci ne ma, wanda suka wato yi yunƙurin kai yaƙe-yaƙe zuwa ga musulmi. Wanda wannan cikin yaƙe-yaƙen Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah Ubangiji ya ji kansa, wato cikin wata tawaga da za su je yaƙi sai yake gaya musu cewa tabbas su za su yi nasara. To mu Ahlus sunna idan irin wannan abu ya faru, abin da muke fara koma marji'in mu shine alkitabu was sunna. Ina fata an gane. A cikin maganar da yayi akan wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya me dalilin da yasa ya faɗi haka? Idan muka koma cikin suratul Safat aya ta 100 wato 73, Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa wa inna jundana lahumul ghalibun. Ina fata an gane. Sai yake ce mi haƙiƙa lallai rundunan mu su ne mi su ne masu yin galaba. Saboda haka duk sanda aka ce za a yi wani yaƙi tsakanin kafirai da musulmi, mu musulmi muna da yaƙini akan cewa wato ainihin rundunar Allah musulmi su ne za su yi kafirci akan su, za su yi nasara akan wannan kafiran. Idan sun kashe mu shahada za mu, in kuma mun ci nasara akan su ga ribar yaƙi ga kuma ga ganima. Saboda haka wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa, kaga in mun duba cikin kitabu wa sunna muka ga akwai dalili, to shikenan wannan magana ta tashi da a kira ta daga kafirci. Ina fata an gane. Sannan wata 'yar gaba da zan yi magana akai shine, na ga akramakallahu ya dai yi ƙoƙari cikin wato kawo wannan magana ta cikin Madarijus Salikina. To amma ina ganin tunda bai zo da littafan shi ba, zan ba shi auro domin ya dinga fito da abubuwan daga cikin wanda suke gurina. Sakamakon kamar nuskar da yake amfani da ita ba PDF ba ne. Ko malam kamar wannan ce application ne. To kaga za mu dinga samun saɓani na fefofi. To amma idan kamar PDF kake amfani da shi ko in baka, ina ganin abin zai fi sauƙi. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ya kira sunan littafin Uqudud Durriya. Tun a wancan tattaunawa da muka yi ya jingina littafin zuwa ga wanda ba shine mai littafin ba. Ina fata an gane. A yayi maganar littafi ne na Muhammad bin Abdul Wahhab, kamar yadda yanzu ne confirming daga gare shi, littafi ne na Muhammad ibn Abdul Hadi. Tsakanin Ibn Taymiyyah da Muhammad bin Abdul Wahhab, akalla Ibn Taymiyyah ya rayu cikin karni na 7, Muhammad bin Abdul Wahhab ya rayu cikin karni na 12. To kaga tsakanin su akwai akalla kusan shekara 500. Ina fata an gane. Saboda haka wanda ya rubuta Al-Uqudud Durriya shine Muhammadu dan Abdul Hadi. Ga nuska ta farko a guri na, ga wata nuska a nan wanda aka tattara ta malumai suka yi wa littafin ta haƙiƙi cikin mujalladi 3. Ga ta ita ma a guri na insha Allah. Saboda haka tunda na ji ya fara ƙoƙarin karanto wani abu, amsar da zan dan bayar a taƙaice shine akwai waɗansu mata wanda suka zo suka sha ruwan wanka Ibn Taymiyyah. To tambayar da zan yi a nan, su matan su waye su? Ya kamata mu san su waye su, sai mu duba mu ga shin Ahlus sunna ne? Eh, Ahlus sunna ne. To wannan shan ruwan wankan mamaci din, shin akwai shi a ɗaya daga cikin littattafan Ahlus sunna a aqidar su akwai wannan? Eh, akwai. To yanzu sai ya zama na cewa aiki ya same mu ba da amsa. To amma ya zama ba a san matan ba, to ba maganar ma mu ce za mu ba da amsa. Domin shi dama littafi ne na tarihi, domin duk waɗanda suka kira sunan littafin ko suka yi istishhadi da shi tun daga wancan karnin da Ibn Abdul Hadi ya rubuta littafin zuwa yau, suna kiransa ne da littafin Al-Uqudud Durriya fi tarjamati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ko su ce kitabun fi tarjamati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wato littafi ne da aka yi shi domin tarihin Ibn Taymiyyah. Shi kuma malamin tarihi idan zai ba da labarin tarihi da abu mai kyau da mara kyau duka zai kawo shi ne, ba ruwansa da ya zo yana yin raddi. In ka koma cikin sira ta Ibn Ishaq, kusa ita ce sira alal mashhur wadda aka fara rubuta, wato ainihin alal mashhur ta Ahlus sunna wal jama'a. Za ga yana nakalto abubuwa masu daɗi da marasa daɗi, abubuwan da kafirai suka yi, abubuwan da munafikai suke, ba tare da yin raddin ƙwallo ɗaya daga ciki ba. To haka littafin sira yake. Saboda haka an kawo wata magana cikin Uqudud Durriya an ce su wane sun yi kaza, ya kamata mu san su waye su, Ahlus sunna ne ko sufaye ne. An fahimta? Ya kamata mu san wannan. Sannan kuma idan mun san su wane ne su, shin wannan abin da suka yi akwai shi a cikin aqida Ahlus sunna? Domin ni nan na fito ne domin me in wakilci Ahlus sunna. Wannan shine abin da zan yi. Ban sani ba ko akwai sauran lokaci. Ina da lokaci guda nawa saboda in san yadda zan takaita abin? Ina da minti nawa? Ina da minti 5. Masha Allah. Cikin abubuwan da muka kawo cikin waccan tattaunawa da muka yi lakca ta ɗaya da ta biyu, akwai abubuwa na ɗaya kamar magana cewa akwai aƙida ta komai Allah ne. Sannan kuma akwai aƙida, suna da aƙida ta kamar ka ce ko taƙiyya ko kuma dai sirri, a ɓoye sirri.
Wannan mun faɗa kuma shi ma yanzu da ya zo ya bayyana. Idan muka koma cikin wato littafi na Jawahirul Ma'ani, duk da dai wata magana ta cewa dan mun ga abu a littafi baya nufin cewa mai littafin ne ya rubuta. Jawahirul Ma'ani muna da bugu, akramakallah dan taimaka mu hannuna nan, ga wani baki nan, ga kuma ƙasan nan, ga wani nan, nan gashi. Masha Allah. Wannan ya shi wannan Jawahirul Ma'anin na hannuna, akwai wata magana da Ibrahim Yas yake faɗa cikin Albayan wa Tabiyin an Tijjaniyati wa Tijjaniyin. Yace ya ga wani Jawahirul Ma'ani wanda aka yi cushe a cikinsa, har akwai abubuwan da babu maganganu Shehu Tijjani a ciki. Wannan dalilin yasa a gidansa aka yi tahqiqin Jawahirul Ma'ani, wanda ya tahqiqin shine mai Shehu Aliyu Sisi. Wannan littafin da yake hannuna Jawahirul Ma'ani tahqiqin Shehu Aliyu Sisi ne. Ahalin abin su suka yi tahqiqin abin domin su tabbatar da cewa nasu ne ko ba nasu ba ne. Wanda bayan wannan akwai Dr. Muhammad Radi Kannun Al-Idrisi, shi ma gashi wancan juz'i biyu ne, shi ma wannan juz'i biyu ne, shi ma yayi tahqiqin littafin har ma ya kawo nuskoki na rubutun hannu na Aliyu Harazimi, wanda zan dan haska muku wasu daga ciki yanzu ku gani insha Allah, domin me ya tabbatar muku da cewa wannan fa Jawahirul Ma'anin shine dai wanda Shehu Ahmadu Tijani wato ainihin yayi wato ainihin me ake cewa yayi talqinin sa zuwa ga Aliyu Harazimi kuma ya rubuta. Sannan abin da shi malam bai sani ba, wannan littafin da yake tunanin cewa kamar akwai shakka akan cewa Ahmadu Tijani ne yi shi ko ba shi yayi ba, to wannan littafi ne wanda Ahmadu Tijani yake faɗa a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, wanda mun faɗi gurin a wancan zaman da muke cikin lecture, tunda Allah ya sa ya ce ya saurara to zai ji mun faɗi shafin, mun faɗi lambar. Amma yanzu idan yana da buƙata in an sake dawo min da abun magana zan sake nuna gurin inda suka ce wato shi wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in ji Shehu ya gaya masa cewa, na ɗayan nake so, ya gaya masa cewa shi wannan littafin Jawahirul Ma'ani littafinsa ne, kuma shi annabi ɗin shi ya wallafa littafin. Wanda shi kansa littafin Jawahirul Ifadatul Ahmadiyya ɗin ina amfani ne da tahqiqin babban malami a Sheikh Muhammad Al-Hafiz Al-Misri At-Tijani, wanda kula da littafin a hannun gidansu yake, kuma su ne wanda suke tantance shin wannan littafin na Abu Tayyib As-Sufyanin ne ko kuma ba mai kyan ba ne. Su suke da wannan. Dan hal ma yake yayi ishara da wasu nuskoki wanda an yi tushe a cikin su, amma wannan nuskar tasa ya ce ita ce nuska wacce take ingantacciya rubutacciya daga shi wannan shehin. Wannan gashi duk ina ta nuna muku rubutun hannu ne nawa Shehu Aliyu Harazimi, saboda me tabbatar da cewa wannan gurin inda muka karanto cikin littafin Jawahirul Ma'ani tabbas haƙiƙa shine Jawahirul Ma'ani ɗin da Shehu Ahmadu Tijani yake magana a kansa, kuma shine Jawahirul Ma'ani ɗin da Shehu Aliyu Harazimi ya rubutu a kansa. Wannan shine a taƙaice. Saboda haka aqidar da shi wato ainihin kamar ya mana magana akan ta cewa ko da ita ko babu ita, insha Allah za mu sake nuna ta a nan gurin kuma mu karanta ta a nan gurin, domin me? Domin yan uwa waɗanda kuke tare da mu sai ya zama na cewa dama mun ce ku ne alƙalai, sai ku yi mana alƙalanci. Eh, gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 186, shafi na 186 gashi. Shehu yake cewa bayan ya kawo wasu maganganu a baya wanda duk yana tabbatar da wannan wato aqidar tasa ce ta komai Allah, a maganganu na su alkaunu kulluhu Allah da sauransu duk gashi falam ya baka illa Allah la shay'a ghayruhu fama thamma mawsulun wa ma thamma ba'inu, har sai da ya zo kan inda yake kawo maganar babban shehin su Ibnu Arabi Al-Hatimi Ad-Da'i, wanda yake cewa qala Ibnu al-Arabi Al-Hatimi radiyallahu anhu, ya masa taraddi ya ce hina laqiya sayyidina Haruna alaihi salatu wassalam qultu lahu, wai sanda ya da sayyidina Haruna, annabi Haruna, sai ya ce annabi Haruna, ya nabi Allah, ya annabin Allah, qaulihi, faɗin nan na annabi Haruna cewa fala tushmit bi al-a'da.
Minti nawa nake da shi? Minti 5. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yanda ɗan waye wannan bayanin, bari mu fara da abu na farko da ya ce A maganar da Ibn Taymiyyah ya yi, dama wannan abu ne da muka sani, ya koma su abin da suka kaddara a wannan mazhabi na tafiyar su. Ibn Taymiyyah, faf'al ma shi'ta la raddun wala asam. To, wa inna jundana lahumul ghalibun, Suratu Safat aya ta 123. Kar ka manta aya na kawo wadda ka kasa warware ta. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa ay yasha Allah. Kwata kwata baka bi ta kan wannan ayar ba. Ta na farko kenan. Mun yadda wa inna jundana lahumul ghalib, tunda da Tatar da Maghul zasi yaki. Gaskiya ne, idan an kashe su suna da riba, idan ma su suka ci nasara. Amma har sai da aka ce mai ya faɗi abinda shine umarnin da Allah subhanahu wataala yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani, ko ta kan wannan mas'alar baka koma ba. Domin kamar yadda na faɗa, Ibn Taymiyyah idan abin da yake so la raddun wala asam, haka ka wuce baka ce komai ba, kawai sai kariya da ka ɗau ƙoƙarin bashi. Wa inna jundana lahumul ghalibun, ai mun san da wa inna jundana lahumul ghalibun, wanda gaba ɗaya a yanzu tafiyar da ake maka kallon rayuwa ma, ai musulunci a sama yake, amma a zahiri na ido na kalla ƙasashen musulmi a ƙasƙance suke. Na ɗaya kenan. Na biyu da kace Ibnu Abdulhadi, Ibnu Abdulhadi maganganun Ibnu Abdulwahab ya rubuta a cikin littafin da kake magana, shi Al'uqudud Durriya. Shi yasa dan haka Ibnu Abdulhadi, kamar yanda wannan Jawahirul Ma'anin da kake magana, to ka koma ka sake dubawa, za ga maganganu kawai aka ɗiba a ciki, dan baka iya kawo inda Sheikh Ahmadu Tijani, ina jiranka kawo inda Sheikh Ahmadu Tijani ya ce littafin nan ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka nuna min baƙin da ya ce ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mai littafin shi ne. Idan haka ta faru kuma, to ya zami da kuma tasliman jadili, na miƙa wuya ma hakan ne. Bayan wannan maganar shi ya, to ya zami da Sahih al-Bukhari da Imam al-Bukhari yake cewa baya rubuta kowane hadisi sai yayi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? To idan yanzu aka samu kamar yadda hadisai suke zuwa cikin Sahih al-Bukhari wanda ake dan samun saɓani da wasu mas'aloli wanda ba su karɓa, sai a ce shi kenan duk wannan abu na cikin Sahih al-Bukhari haka yake 100%. Idan ta faru, kullu bin adama khata'un ma ta rushe. Ai idan aka ce shi Ahmad Tijani baya kuskure, to ya zama annabi kenan. Mun sa mai isma, mu kuma mu taba sawa wani shehi isma ba. Sannan magana da kai wadda nake so na dora, ina da ragowar minti na yawa yawa, ina abu magana da nake so na dora na ci gaba da ita akai shine, bari mu koma wancan zaman wanda kamar ka nuna cewa na bar shi saboda wani abu, ba barin shi ne ba. Tambaya akai na bujiro ma da abubuwan da nake so na bujiro ma a cikin minti 5, shine dalili. A magana da kai ta cewa a Tijjaniya akwai kafirci ko kuma akwai abubuwan da suke a ɓoye, bari mu yi bayani. Idan muka koma Suratul Kahfi, za mu ga cewa Allah subhanahu wataala ya ba mu kisar Al-Khidr. Me ya haifar da kisar Al-Khidr? Imam al-Bukhari ya kawo hadisi wanda Annabi Musa ya gabatar da cewa shi a zamanin shi ba wanda ya kai shi ilimi. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce bala abdina Khidr. Kuma da kanshi Annabi Musa yake gaya wa wanda suka tafi da shi, wanda malaman tarihi sun kawo, laqad laqina min safarina hadha nasaban. Bayan sun haɗu, me ya ce mai? Innaka lan tastati' ma'iya sabara. Abinda zan koya ma na batiniya ce wadda kake gudu alqur'anin, ba shi yasa ma ba za ka iya ba. Idan ka koma ka tafi ka gani me ya fara faruwa tsakanin su. Fanṭalaqa hatta idza laqiya ghulaman faqatalahu. Wannan baɗini ne, saboda me ma'anar baɗini? Tana daga dalilin da yasa Annabi Musa ya magantu. Me yasa Annabi Musa ya magantu? Saboda a shari'ar musulunci kashe rai, Alƙur'ani ya zo guri daban-daban, ba daidai ba ne. Shi yasa Annabi Musa abin da aka bashi na shari'a, shi ma ya san kashe rai haramun ne, dan haka ya magantu. Sai qala aqatalta nafsan zaqiyatan bighairi haqq, ya ce na fa gaya ma innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Wannan batini ne, ba zahirin da kake magana ba. Kaga akwai batini. Suka sake tafiya, hatta iza rakiba fi safinati kharaqaha. Ya ƙara mai magana saboda mutane zai halakar dukan da ciki. Wannan batiniya ce. Qala akhraqta, shi ma Annabi Musa ya san ba daidai ba ne. Wannan ta sa Annabi Musa ya magantu. Akhraqta li tughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imara. Abin da ya ce mai kenan. Ya ƙara gaya mai, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabara. Na fa gaya ma ba za ka iya haƙuri ba. Har abin da ya faru suka je ayyudayyifu ma jiran fa wajada fiha ila dai akhir al-qissa. Waɗannan abubuwan da suka faru abu ne da gaba ɗaya in ka ɗauko su, na tabbatar baka isa ka gaya min inda a zahiri, tunda magana kake an mun ji a Tijjani akwai zahiri akwai baɗini. Kuma ina tabbatar ma da cewa duk wannan abin da tunda kamar an yi magana ɗan anti, bari in ɗauko ta, shine magana da na ma ka kasa fahimta ta. Ɗan anti Kwata-kwata ba wani musulmi na Tijjaniya da yake tare, saboda ba wanda ba inda duk wanda a Tijjaniya a Ibn Sheikh Ahmad Tijjani da wata magana gamsasshiya guda ɗaya wadda da bai da ita, ni kaina barin faɗa mata tun da ki ƙofa na fita daga Tijjaniya. Ibn Sheikh Ahmad Tijjani ya ce idza qila anni shay'an, wannan duk ka gama ɗauko Jawahirul Ma'ani, ka gama duk zubo maganganun da zaka zabu, ya ce idza qila anni shay'an, idan an ce ni Sheikh Ahmad Tijjani na ce wani abu, fazanuhu bi mizani shar, ku auna shi da mizanin shar. Me mizanin shar? Alkitabu was sunna. Fa iza wafaqa, idan ya dace, fa khuzu, fa iza khalafa fatruku. Wannan magana da Shehu Ahmad Tijjani ya kawo ta rushe duk wata magana da zaka aje mun, ta gaba ko ta baya, ta ko ina ce, saboda Sheikh Ahmad Tijjani ya wanke kanshi. Idan ma an kamar yadda ɗazu na kawo hadisin da Imam Tirmidhi ya kawo, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabin. Wannan ta tabbatar da cewa idan ma ka kawo Sheikh Ahmad Tijjani dan anti sun su an ce shi ya faɗa, su sun ɗauka sun yi intisabi ga wannan. Sai na baka misali na ce kamar yanzu musulmi ne, muna da ISIS, muna da Al-Qaida, sai a ce sai mu fita daga musulunci, musulunci ƙarya ne saboda akwai ISIS, saboda akwai Al-Qaida. Kawai sai mu fita daga musulunci, mu ce musulunci ba gaskiya ba saboda ga wasu suna Allahu Akbar, suna bombing mutane, suna kashe mutane, sai mu fita daga musulunci, ba gaskiya ba ne wannan. Kenan akwai abubuwan da a cikin kowace firka ta tafiya akan samu wasu mutane waɗanda suke zuwa su gurɓata wannan, su kuma masu son suka ga wannan tafiyar sai su ɗauki iya waɗannan mutanen, sai su inti sai ma'ana sai su kalle su, su nuna musu cewa waɗannan mutanen fa gaba ɗaya tafiya a ruguje take, a rushe take. Sannan bari in faɗa ma wani abu da ɗazu ina sanar ƙyale shi da na bari ko zaka kawo shi. Maganar la ilaha illallah da kuka ce ai bajo ne na waje da ake nunawa, to ka sani la ilaha illallah ba ƙaramar kalma bace. Yana nan hadisi a cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba'isa sariyatan, ya tura sariya, ma'ana sahabbai, manzo Allah ya tura sariya bai je ba. Wa fihim Usama bin Zaid, a cikin sa akwai Usama dan Zaid. An ji yaƙi yayi yaƙi, wani kafiri ya kashe musulmai da yawa, ya ritsa shi zai kashe shi, ya daga takobi ya ce la ilaha illallah, ya kashe shi. Bayan sun dawo ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ataqtuluhu ba'da an qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ya ce ya rasulullahi, ya fa kashe mana mutane, kuma ba da zuciyar shi ba gaba ɗaya take kunshe da wannan abubuwan ba, ma da gaske yake ba. Manzo Allah ya ce hal shaqqaqtu qalbahu, ka tsaga zuciyar shi? To ku kun tsaga zuciyar mu da kuka san cewa wannan la ilaha illallah ta gaibu ce. Har faɗa aka ce wayan kaji an sa a loudspeaker ana la ilaha illallah, wai ai kawai mecece mecece in ai salatin annabi. Barin faɗa ma wani abu, ni nan batijjani ne, ina alfahari da kasancewa ta ɗan Tijjaniya, amma duk wani salati da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yana gaba da kowane irin salati. Ina yin salatul fati kuma har abada ba zan daina ba, amma ina salatin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar shine salatul Ibrahimiyya, yana gaba da salatul fati. Wannan a rubuce take, ka rubuta ka aje. Wannan shine fahimta ta da aqidata, kuma ina kanta. Amma fa na yadda da salatul fati, saboda in kuma Mustadrak na al-Imam al-Hakim za ga wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana madinatul ilm wa aliyun babuha, yana da salati da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai Ali ibn Abi Talib karamallahu wajahu zai yi salati, zai kirkiri salati wanda Mustadrak, ka koma ka ga Asiyar wa Alamin Nubala, yanda Zahabi da kanshi ya yadda cewa me yasa al-Imam al-Hakim yayi Mustadrak shine dan ya riskarwa da Bukhari da Muslim hadisan da maybe saboda yanayin faɗin ilimi ba su samu damar sun shigar da su ba, amma sahihai ne a daidai irin isnadan da suke cikin su, shine ya Mustadrak. Kuma wannan hadisin ka kuma ka gani a Siyar A'lamin Nubala, Zahabi ya ce mu a hadisun sahihun. To in dai haka ne, dan na mun ɗauki salatul fati muna yi, ba za ka ce wai ka dinga yunkurin. To wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana ta farko da yayi, ya ce a cikin Uqudud Durriya ɗin nan ai maganganun Muhammad bin Abdul Wahhab din ake kawowa. Ina jin duk kun ji ko? Ga Uqudud Durriya da Allah ya kawo mini wannan maganganun Muhammad bin Abdul Wahhab a ciki. Gashi dai na bashi na farko kenan. Na biyu, ya ce min su a gurin su babu wani shehun su wanda suka ce ma'asumi ne. Ya ce in kawo masa wannan gurin, zan kawo masa cikin wannan littafin. Littafin Ifadatul Ahmadiyya li Muridis Sa'adatul Abadiyya na Ash-Sheikh Al-Allama Al-Arif Billah Al-Sheikh Muhammad Al-Hafiz, ba shi ba, Al-Sheikh Muhammad At-Tib Ibn Sayyidi Muhammad Al-Hasani Ash-Shahir Bis-Sufyani At-Tijani, wanda wannan almajiri ne na Shehu Tijani, wanda a cikin Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, wanda shi kansa a cikin muqaddima ya faɗa ya ce waɗannan maganganun ya karɓe su ne daga gurin Shehu Tijani, shi da shi ya karɓa.
Me sunan
Wanda na faɗa na ce a Sheikh Muhammad Al-Hafiz Tijani Al-Misri shine wanda haƙƙin kula da wannan littafin yake gidansu, kamar yadda ka sa ɗariƙa kula da littafan Shehu Ibrahim Inyas yana hannun su Aliyu Sisa ne. Wannan duka in an ce in kawo gurin duka zan kawo, ina fata an gane in ya buƙaci haka. Abin da ya tambaya cikin wannan littafi, bari mu ji me Shehu ya faɗa akan cewa wato ismat tasu. Sannan ya ce nuna masa inda Shehu Tijjani ya ce wato shi wannan littafin na wato ainihin a Jawahirul Ma'ani littafinsa ne shi ya rubuta. Bari in fara kawo masa magana isma. A cikin littafin Ibaratul Ahmadiyya shafi na 137, magana ta 222, ya ce al-qutubu lahu ismatun ka ismatil anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Yace qudubi yana da isma kamar isma ta annabawa, amincin Allah ya tabbata a gare su. Kaga a nan gurin an tabbatar masa da isma irin ta annabawa. Guri na farko kenan. Guri na biyu gashi littafin Aljami'u na Muhammad bin Mashari. Muhammad bin Mashari shi ma almajiri ne na Shehu Tijani. Dan lokacin da Shehu Tijani ya daina limancin mutane sallah, shi ya ci gaba da limantan mutane. Muhammad bin Mashari. Gashi shi ma zan kawo cikin littafin sa magana tabbatar da isma ga waɗannan shehannai nasu.
Ya sunan littafin?
Aljami'u sunansa na Muhammad bin Mashari. Cikin mujalladi na biyu, shafi na 500 da wato ainihin afwan 580 da 83. Gashi inda yake faɗa, yake cewa sai ce fala ta ta'atta minhu alma'asiyatu, barin koma tun daga baya. Sai ce thumma lita'alam, ya ce so domin ya ce sannan bayan haka domin ka sani anna man tajalla Allahu lahu bisirri almasuni wal ghaibi almaknuni usima min alma'asi. Yace duk wanda Allah ya masa tajarri na wancan sirri da wancan gaibi, za a tsare shi daga aikata sabo. An ji ko? Sai ya ce bi kulli wajhin, ta dukkan wata fuska za a tsare shi daga aikata sabo. Yace wa bi kulli itibarin, da kuma dukkan wani itibari. Sai ya ce wa laysa lahu fiha illa al ismatu, ba komai zai samu cikin wannan ba sai isma, zai samu isma. Sai ya ce min mukhalifati amrillahi, akan saba umarnin Allah. Walidha thabatatil ismatu lin nabiyina, saboda haka ne ma isma ta tabbata gawa annabawa. Sai ya ce wa fi dimnihim al aqdabu, wanda cikin annabawan akwai wa al aqdabu, su waɗannan kuduban. Guri na farko. Guri na biyu ya ce in kawo masa inda Shehu Tijjani ya ce wannan littafin na Jawahirul Ma'ani sun haɗu da annabi ya ce masa wannan littafin sa ne kuma shi ya wallafa. Shehu Tijjani ya ce قال لي صلى الله عليه وسلم هو منك بمنزلة أبي بكر مني، وذا قاله في سيدي الحاج علي حرازمي مؤلف كتاب جواهر المعاني. يتي قال لي صلى الله عليه وسلم كتابي هو littafi na ne shi, wa ana allaftuhu, kuma ni ne na wallafa shi. Yace wa ya gaya masa wannan? Annabi ya gaya masa. Ta haddinka na amsa ganawa ka fito da maganganun Muhammad bin Abdul Wahhab ana. Ina fata an gane. Magana ta biyu wanda ya magana akai, yayi magana akan cewa waccan ayat ta cikin suratul kahfi, ai abin da ayat take nufi shine me? Wato baɗini ake nufi. Da Allah ina so ya kawo mini wanda tafsiri na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko tafsiri wanda yake na wato ainihin ingantacce daga tabi'ai ko atba'u tabi'ina cikin waɗancan as-salafun salih wanda muke wato ainihin amfani da su wajen tafsiri. Ina fata an gane, wanda muke amfani da su wajen tafsiri cikin waɗancan mu'tabaran al-mufassiruna din, cikin wato ainihin as-salafun salih, cikin qurunul faddala, wanda ya buɗe baki ya ce ai wannan abun da ake nufi wani ilimi ne na baɗini a wannan maganar. Mu abin da muka karanta cikin hadisin da ya kawo cikin Bukhari, na so duk maganar da ya kawo ya kawo mana littafin da take. Hadisin cikin Bukhari sananne ne. In muka koma cikin Bukhari, Annabi Musa da ya je gun Khidir ya ce masa assalamu alaikum, ya ce a garin nan ana sallama. Ya kawo hadisin, shi ya kawo hadisin, ya kawo, zan nuna ma wannan. Yanzu ba da aikin kawo hadisin, ya kawo shi kawai tunda ma'ruf ne na saki.
Na yi taslimi jadali, na san hadisin. Sai ya ce me ana sallama a garin nan? Sai ya ce masa waye kai? Ya ce ni ne Musa. Ya ce Musan bani Isra'ila. Wanda wannan magana yake nuni akan cewa shi annabi Musa bani Isra'ila aka turawa shi, domin ba wani annabi da aka turo shi zuwa duniya baki ɗaya sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suka ce Khidru ba annabi bane, to sai dai ya zama Khidru mutum ne daga cikin mutanen wani annabin ba annabi Musa ba, dogaro kuma da wannan hadisin da ya kawo. Na farko kenan. Sannan magana da ya kawo ta gaba, wata magana da ya ce iza qila anni shay'a, wacce magana ta wa kenan? Shehu Ahmadu Tijani. Muna buƙatar ya kawo mana littafin inda ta zo sai mu karanta masa yadda magana take nufi. Amma kafin ya kawo, mu ɗauki lafazin da ya kawo ɗin haka ɗin ne, wanda a cikin littafin da zai kawo ɗin ba haka lafazin ya zo ba. Mu ɗauka haka ne masa taslimi jadali. Idan aka ce, idan wani ya zo ya ce masa an ce, to da Allah yana so cikin wannan littattafan namu, Jawahirul Ma'ani da muka kawo da duk ta haƙiƙan wannan malaman Tijjaniyar, da shi wannan littafin da muka kawo Al-Ifadatul Ahmadiyya, da duk wanda suka yi tahqiqin sa, ya kawo mana mutum ɗaya tal akan maganganun nan da zamu kawo wanda ya ce wannan magana ba Shehu Tijjani ya faɗa ba. Cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya kaf ya kawo mana littafi guda ɗaya wanda suka ce ba su ne suka faɗi maganar ba. Ya ce ba za mu iya kawo magana Shehu Tijjani inda ya tabbatar da aqidar wato ainihin wahdatul wujud ba. Mu shiga cikin littafin Jami'u. Malai na Jami'un nan yake 595, bari mu tafi.
190 cif cif ne.
Na. Alam buɗo min nan Jami'u, bari mu tafi Jawahirul Ma'ani, buɗo min shi. Ai buɗo min shi. Duba shi aqida wahdatul wujud, dan buɗo min ta Jami'u. Bari mu tafi wancan shafin da na fara karanta lokaci ya hana. Gashi. Yake cewa na tsaya gurin da ya haɗu da Annabi Musa yake tambayarsa akan waccan maganar da yayi na cewa kada ka bani kunya a gaban me, a gaban abokanan adawa. Gashi sai ya ce masa, wanda Ahmadu Tijani ne ya kawo, kar ku manta matsayin littafin mun faɗa ko Annabi ya ce littafin sa ne shi ya rubuta, da haka duk abin da ke cikin nan kamar yadda shi ya faɗa din, ya faɗa cikin Fatawar Rabbani, ya faɗa cikin littafin Ifadatul Ahmadiyya, in yana so za mu kawo masa akan Aliyu Harazimi duk abin da ya rubuta anan. Ina fata an gane. Sai yake ce masa, sai ya kaya masa, sai yake ce mishi, sai ya ce me, aina al'aduwwu alladhi tushiru ilayhi, to ina abokan adawa da kake magana akan su, kake nuni zuwa gare su? Sai ya ce wa hal thamma shay'un kharijun anillah, dama akwai wani abu wanda ya fita daga kasancewa Allah? Sai ya ce me, sai ya ce me, auka ma qala lahu, ko kuma kamar yadda ya ce da shi wa anna ma'asharul arifina, sai ya ce lalle mu taron arufai nara kulli shay'in huwa Allah, muna ganin komai Allah ne. Ina fata an gane. Shi yasa a cikin wannan shafin, cikin Jawahirul Ma'ani din, shafi na 170 yake cewa wa sa'altu radiyallahu anhu amma ma'ana qauli Sheikh al-Akbari, na tambayi Shehu Tijjani akan ma'anar faɗin Sheikh al-Akbari, shi dai wato ainihin Ibn Arabi ɗin, cewa man wahada faqad alhada, duk wanda ya dayanta to yayi ilhadi. Yace me take nufi? Sai Ahmad Tijani zai bada amsa. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi ma'ana al-ilhad huwa al-khuruj anil jaddati al-mustaqima, ma'anar da ake nufi da ilhadi shine fita daga hanya mai kakkiya. Sai yace fa innal arifa idha wahada bi tauhid al-ammati faqad alhada. Sai yace domin shi arifi wanda ya kai matsayin nan da muka faɗa a wancan lacca din, idan ya ɗayanta Allah da irin tauhidi nawa na amma, za mu kawo tauhidul amma cikin me suke nufi da tauhidul amma shine la ilaha illallah. In ya ɗayanta Allah da la ilaha illallah sai ya ce me yayi ilhadi. Sai ya ce wal ammi, haka shi ma ammi iza wahada bi tauhidil arif, idan ya ɗayanta Allah da tauhidin arifi faqad alhada, ya'ani kafara.
A'a, biyar fa, biyar biyar ne.
Biyar biyar ne yanzu?
Biyar ne, dauraya na ƙarshe.
Ok, ɗauraya zan yi? Assalamu alaikum. A karo na ƙarshe akan wannan matsalar. Zai ai ba sai ko na sana.
Ba da shi. Duka guda biyu.
Na'am. So a dawowa ta ƙarshe akan wannan matsalar da muke yi. Da farko dai da yanda na faɗa a wancan karan, har yanzu ya kasa taɓa wala taqulanna li shay'in ɗin nan. Inni fa'ilun dhalika gadan. Ya kasa taɓa ta. Kamar yadda na ce ɗabi'a ce A kan Ibn Taymiyyah, qul ma shi'ita la raddun wala atham. To a ƙarshe dai har ya ɗaure shi bai taɓa wannan la taqulanna li shay'in ɗin ba. Na farko kenan. Sannan na biyu, magana da yi akan wannan ayoyin da na kawo na Suratul Kahfi, akan yanda na nuna cewa wannan baɗini ne ko zahiri ne, sai ce na kawo mai tafsiri na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya nuna wannan abin cewa baɗini ne ko zahiri. To ina jin idan tafsiri zan kawo ma, ba na buƙatar sai na wahalar da kaina ma. Kawai ka koma tafsirin Ibn Jarir Tabari, tunda shine Imam al-Mufassirin, za ka ga abin da nake nufi. Me ma'ana abin da nake nufi shine baya buƙatar sai ya ce min batini ne ko zahiri, amma yanda na tambaye ka, shin kashe rai abu ne da yake a batini, abin da Annabi Musa yayi, ko kuma ta sa Annabi Musa ya magantu, ko ba haramun bane? Okay. Kamar yadda na ce, idan mutum ya kuma ƙarƙashin Suratul Kahfi, daidai wannan ayoyin da na jero a tafsirin Ibn Jarir Tabari, ina jin wannan aya abu ne mai sauƙi da baya buƙatar sai duk wanda ya koma jikin tafsirin Ibn Jarir Tabari a ƙarƙashin wannan ayoyin da na jero na Suratul Kahfi zai ga abin da nake nufi. Shine tambayar da na yi, shi ta ma bai amsa ta ba, cewa shin Annabi Musa kashe ran da yayi, sorry, Al-Khidr, afwan, Al-Khidr kashe ran da yayi da Annabi Musa ta kai ya magantu ya tambaye shi, sabqul lisan ne, afwan, amin uzuri, shin abu ne wanda zai karbu a shari'a? Tunda shari'a abin da muka sani shine abu na zahiri, tunda har a lokacin a maganganun da suka yi sun ce wai abu ne da za a zo a ita Tijjani, abu ne da ake zuwa a nuna kamar abu ne ko like ba na hankali bane ko wani abu dai. Mu ni kuma ina gaya mai cewa abu ne da suka dace da hankali, saboda gaba ɗayan rakin da ke ɗauke da addinin ma hankali ne. Yau da mutum zai zama mahaukaci, gaba ɗaya ma addini ya sauka daga kanshi. Shi yasa Allah ya dinga cewa li qawmi yaqilu, liman kana lahu qalbun aw alqasama huwa shahid li ulil albab, zuwa dai ayoyi masu irin wannan. So bi amsa wannan ba kwata kwata, sai ya tsallake su ya tafi. To zan ƙara mai guda ɗaya kafin na koma na bashi amsar su Ifadatul Ahmadiyya da ya magana da akan Jawahirul Ma'ani. Sannan magana da yayi ban da lokaci isasshe ne, shi yasa wannan magana da ya cewa Ibn Abdul Wahhab kaza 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 kaza, ya koma Suratul Naml ya ga me ya faru tsakanin Annabi Sulaiman, dan an ƙara nuna mai cewa akwai abin da yake faruwa na batiniya wanda sai mutum ya kai wannan mustawan yake yi. Idan ya koma Suratul Naml zai ga Annabi Sulaiman ya nemi a kawo mai gadon Annabi Bilqis, wanda ya ce a zo mai da shi. Bayan ya nuna a zo mai da shi, sai qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Annabi Sulaiman ya nuna cewa wannan bai biya mai nisa. Qala allazi indahu min alilmi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wannan kamar yadda ɗazu ka nuna cewa na kawo wasu maganan mata, ka nuna cewa ba a san su ba. Abin da yasa na kyala wannan matsalar tana ɓangaren tawassuli ne, ita ma matsala ce da in za mu tattauna ta sai mu koma kanta, sai mu kalle ta. To wannan wanda Ubangiji ya ambace shi kwata-kwata ba a san shi ba, ma'ana shaksiya ce ba sananniya ba a iya gurin Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin shi da gurin ya bace, har sai dai a koma Isra'iliyat a faɗa ma sunan shi, amma ba wanda isa ya kawo ma sunan shi na hakika, hatta kakaf malaman tafsirin sai dai ka koma Isra'iliyat ka ɗauko sunan shi a sunayen da suka bashi. Isra'iliyat kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za mu yi ta'ammali da su na gaskata su ko yadda da su ko rashin yadda da su. So mu dawo maganar da kai akan Ifadatul Ahmadiyya, wanda ka nuna cewa Sheikh Ahmadu Tijani, sannan ka nuna cewa maganar da na yi ba haka take ba, da na ce ma idza sami'ni ko idza qila anni shay'an, wanda na kawo na ce Sheikh Ahmadu Tijani ya faɗa, wanda na ce ma ita ce dalilin da ta sa duk wannan.
Dukkanin ku na ƙarshe ne. Afuwa malam. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ku yi haƙuri yan uwa gaba ɗaya. A'a, ba sai ka juya ta ba, siffata akan su kawai. Mu yi haƙuri yan uwa gaba ɗaya. Magana ta gaskiya, abin da ya tattara mu a nan gurin ba mu magana akan sa ba. Ku yi haƙuri. Me yasa na ce ba mu magana akan sa ba? An yi lakca akan cewa Tijjaniya musulunci ko kafirci. Abin da aka kawo a lakcar daga cikin littafai aka ɗebo shi. Kamata ya ka kara wannan abin, shi kuma ya tabbatar ma da wannan abin. Duk abin da aka zo aka faɗa a cikin wannan lakcar ba ku taɓo shi ba. Kamata ya ka koma littattafan da aka karanta, shin ƙarya ne Littafan ba su bane ba, ko kuma shin shi wanda ya rubuta littafin ba haka bane ba? Kaga yanzu na farko akwai abin da yake a Tijjaniya, wannan aƙida ce ta Tijjaniya akan wannan salati, Salatul Fati. Ka kai yanzu ka ce ka yadda cewa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi duk wani salati har Salatul Fati. Ka kai yanzu ka tabbatar mana a nan gurin. Sannan na biyu, wancan maganganun da aka kawo aka ce wannan maganganu ne na Tijjani da ya faɗa, ka ce ga magana shi kuma da Tijjani ya faɗa. To me yasa su sauran malaman da suka biyo baya na Tijjaniya ba su rushe wa'annan littafan ba, kuma suka bar littafan suka tabbatar da su? Ka ce ɗan anti, duk wani ɗan Tijjaniya da yake ɗan Tijjaniya mai hankali baya tare ɗan anti. Kaga irin su Anisi kenan da ɗan anti da waye waye dukansu, kaga kenan duk ba kwa tare da su, da su rigirgi duk ba kwa tare da su akan wannan aƙidin nasu. To in har ba kwa tare da su kenan, wa'annan duk littafan da suke karantawa duk ƙarya ne kenan, babu wa'annan littafan. Ko kuma in akwai wannan littafan, duka wannan aƙidin da suke cikin wannan littafan duk ƙarya ne. Yanzu kaga akwai magana take cikin tafsir na wannan ko me yake da suna tafsir na period tafsir. Kaga akwai magana akan cewa Annabi Muhammad guda biyu ne, akwai ƙarami akwai babba. Kaga shi ya kawo ya tabbatar gashi a ƙarƙashin wannan ayar da Allah ke magana akan cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kaga duk ba ku taɓa mana wannan ba, kuma duk a cikin lecture duk an yi wannan magana ta gaskiya. Sai mun sake komawa, za mu sake koma, za mu sake ba ku mintuna kai ka ƙalubalanci wa'annan abubuwan, tunda Allah ya sa kaga an yi lecture kaji duk abin da aka faɗa. Ya haƙuri, an yi lecture kaji wa'annan littafan. Ni abin da nake so da kai, saboda masu kallo, magana ta gaskiya ba mu yi musu adalci ba. Mutum ya sa data, bayan ya sa data ya zo ya zauna zaman jin cewa shin wannan maganar da aka faɗa Tijjaniya musulunci ko kafirci, kaga ba a tabbatar mai da ko ɗaya ba, kuma mun tafi wani ɓangare muna ta taɓa wasu abubuwan da ba su suka taran ba. Babu ruwanmu da maganar Ibn Taymiya ya ce kaza ko kaza ko waye ya ce kaza. A'a, kawai abin da aka yi na wannan lecture shi muke son a tabbatar ko kuma a kore. Wayannan maganganun da wannan littafan idan ƙarya ne kawai ƙarya ne, in gaskiya ne littafan nan akwai su haka suke. To kaga kenan dan anti da sauransu akan gaskiya suke, haka suke bi. Wannan shine abin da nake so zamu yi. Haƙuri Malam Muhammad Sani, eh zan baka, ina zuwa.
Bari ya magana ba shi.
To yi magana.
Assalamu alaikum warahmatullah. To wannan yana daga cikin dalilan da suka sa na nemi shi, kamar yadda na gaya ma kai baka san tattaunawar mu da ta gudana da shi ba. Wannan gaskiya ne, shine maudu'in da muka ce za mu tattauna a kai, amma abin da fa ya neme ni da shi, to ni akan shi nake cewa in kawo mai abubuwan da, na'am, in kawo mai abubuwan da yake so ya gani wanda suke nuna cewa akwai guba. Abin da na yi ƙoƙarin nuna mai a lokacin shine kowace firƙa tana da wasu guba. Har yanzu anan ma na yi magana sai mu fita daga musulunci. Kaga wani har a lokacin sai yawa sai da na nuna mai cewa kowace firƙa tana da irin wannan gubar wadda idan aka ɗauke ta aka ce saboda irin wannan mutanen da suka bayyana za a hukunta wannan al'ummar complete ɗinsu, to ba adalci. Har a lokacin sai da na mai wannan magana, nace mai to sai mu fita daga musulunci kenan gaba ɗaya saboda irin wannan. Anan ma na yi wannan maganar yanzu. Na'am, to tsaya ina zuwa, afwan in ƙarasa. Sannan ɗazu da yamma dan har sai da ya nema. Kaga yanzu abin da na guda ɗin ba wai ina ƙalubalanta ka ba. Yanzu kaga gaba ɗaya a magana ka kayi miyuli, ma'ana ka fi karkata akan ɓangaren shi ɗaya kenan. Ina zuwa, afwan, afwan, ina zuwa, afwan.
Malam Muhammad Tasu, da za mu yi wa kanmu wani lissafi ko?
Na'am.
Da tun da an gama wancan ɓangaren minti goma goma nan an gama. Yanzu dawo da abin magana gurin Malam Ismail ya bujiro da abin nan kawai mu ci gaba saboda ɓata lokaci.
Ai yayi magana ne, ka gane, wanda bai kamata ya magana ba.
Kawo ka gani, kawo in yi magana.
Bai kamata ya magana ba shi, ka gane, kamata sai mun gama complete ya kamata ya shiga.
Malam Muhammad Jamilu, sai an gama
complete, yawa, kamata ya sai
Kawo in yi magana. Ni na abin nan, kawo in yi magana ba komai. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah ta'ala wannan muƙabala ana gudanar da ita ne, kuma insha Allah ta'ala za ta ci gaba da gudana kamar yadda aka tsara ta. Malam Muhammad Tasi'u ya yi tambayoyin shi, Malam Ismail ya ba shi amsoshi. So insha Allah ta'ala yanzu Malam Ismail zai bijirar da wani abu da ke cikin lakcar da aka yi Aka tattauna. To yanzu insha Allah ta'ala zai bijirar da ita, domin daurin dama na Malam Ismail ne yanzu. Zai bijirar da waɗannan abubuwan ko ɗaya daga cikin abubuwan da muka tattauna a gurin lakcar, in ya so shi kuma Malam Tasi'u sai ya kare waɗannan abubuwan ƙarƙashin hasken Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya kawo wasu maganganu. To amma yanzu insha Allah ta'ala shi Malam Ismail kai tsaye zai bijirar da waɗannan abubuwan. Sannan ina fatan insha Allah ta'ala a tsaya akan topic yanda ake tattauna. Sannan zan so ni dai abin da zan roƙa shine duk maganar da Malam Muhammad Tasi'u zai faɗa, ya faɗi littafi da inda ya ciro wannan maganar. Ya karanta aya ya fassara bai da magabaci, to muna buƙatar magabaci a duk maganar da zai faɗa a nan gaba, domin mun zauna ne domin addini, ba mun zauna bane kowa ya faɗi ra'ayinsa. In ra'ayi za a faɗa za a samu matsala. Duk abin da Malam Muhammad Tasi'u zai faɗa lallai ya kawo magabacinsa, ko da a ɗariƙa ne. Idan Malam Ismail ya kawo wani abu yanzu, lallai muna buƙatar in zai rushe wannan abin ya kawo magabaci a ɗariƙance, kar ya ce a tunaninsa. Dan ko magana da ya na Salatul Fati kaga akwai matsala. In muka so yanzu sai mu karanto gurin da yanzu iya wannan maganar da yayi ya fita a ɗariƙa. To amma dai ba wannan muke ba. Yanzu Malam Ismail zai karanto insha Allah ta'ala.
Zai magana. Zai magana.
Ya gama mintunansa. Ni wallahi ban so a ja abin ne da kawai ya abin nan.
A'a, ba shi magana.
Minti 2 zai faɗi wani abu tun da shi ya faɗa. Eh, minti 2 haɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maganan da zan yi a bisa masu kallon mu ne bisa adalci. Kamar naji Muhammad Tasiu a maganansa na farko ya ce bai kalli gaba ɗaya wannan tattaunawa ko lakcan da aka yi a wancan tare da Usman Nafi'u ba gaba ɗaya, ta biyun ma kuma ba complete ba. Inda yiwuwa so a warware gaba ɗaya wannan abun, to akwai buƙatar Man Tasiu ya ƙara duba lakcar gaba ɗaya. Gaba ɗayanta a haka ne adalci, wayannan su masu kallo ba su san me ya faru ba. Sannan kuma sai maganar su da cewa su biyun akwai abin da suka tattauna, akwai kuma abin da muke gabatarwa a nan. Sai magana ta uku shine cewa lalle lalle duk wani abin da Malam Ismail yake zuwa da shi ko zai bujiro da shi, kamar da buƙatar ya bujiro da shi ga manya-manyan da aka yadda su ne malaman Tijjaniya kuma suna tafiya akan wannan abin, ba irin su ɗan anti ba, manya-manyan malamai da suke kai wannan tafiyar. Wannan shine maganar gaskiya saboda masu sauraro. Da haka akwai buƙatar in ana son wannan zaman ya fita yanda ake so, akwai buƙatar a yi nazari a bisa lakcar da aka yi gaba ɗaya tare da Usman Nafi'u. Akwai buƙatar haka, gaskiya ne.
Ai yanzu a yanzu kana ina zuwa ina
Ɗazu ya faɗa abin da ya ji ai akan shi ne zai.
Na'am.
Ya ji ai ya faɗi.
Ba matsala, ba matsala, zan yi magana
Ya faɗi me?
Ina zuwa yanzu kai da shi kuna da minti za kana da minti 5.
Na'am.
Yana da minti 10 za ka bujuro da abin da kake so kamar yadda
Zai bujira.
Na'am.
Da abin da bujuro da shi a bisa abin da ya kalla.
Ba matsala, kar ka damu.
Banda wanda bai kalla ba, maganar adalci kenan.
Shi za a yi kwantar da hankali.
Da kuma Manahil Rashad.
Kullum ba ma son a yi.
Malam, idan abin da Malam Ismail zai bijirar baka ji shi ba ko baka gan shi ba a cikin
Sai ka ce baka ji wannan.
Ko kuma yanzu a bashi.
A'a, ba ruwan kai bujuro da shi ya ai ba dai ka saurara, ya saurari.
Na saurari bayanin Malam Nafi. Sai bayanin a ina jin ma kamar kai ne.
Ya saurari bayani na kusan na minti 15 ya ce. To kuma duka mintuna na gaba ɗaya 20 da wani abu ne. To kaga ya saurari gaba, ya saurari lacca ta, dan abin da ya rage kaɗan ne.
Eh.
Saboda haka ba wata matsala ba.
A maganar da zan yi insha Allah maganar za ta fito. Maganar za ta fito idan na bujuro da wani abu wanda babu shi bai ji ba sai ya bada uzuri. Na'am. Assalamu alaikum. Ƴan uwa masu sauraro, a ɗan yi mana haƙuri sakamakon cikin abin da muke bujurowa yanzu da kuma tahaddi da na masa da kuma wanda yi. Kuma na wato ainihin alƙalanci akan wannan insha Allah. An buƙaci cewa ya kamata a koma kan asalin topic ɗin da muke tattauna akan wannan wato ainihin lecture da muka gabatar. Wanda cikin abin da shi Alan Tasiu ya faɗa daga gare mu shine ni da shi ya faɗa wannan gashi kusa, ya ce a wannan lecture ba abin da muka yi illa me mun ce musu su kafirai ne, su Tasiu kenan. Haka muka faɗa. Na ce a mu ba wanda muka kafarta. Kuma cikin jawaban da ne a lecture a ƙarshe ma na faɗa. Na ce faɗar aiki muke yi, muka ce duk wanda ya wannan abun kafiri ne, ba musulmi bane ba.
An fahimta, shine abin da muke faɗa, amma ba wanda muka kafirta. Bal ma Shehu Tijjani da zamu faɗi magana akan kafircin shi, littafi muka ɗauko na sufi ɗan uwan shi Ahmad al-Ghumari, shi muka karanta. Saboda haka mu koma kan wannan maganar akan cewa muna ya tuhume ni akan cewa mu a abin da muke kai, duk mutumin da ya saba mana kawai muna ganin ba akan daidai yake ba, ko kuma muna magana ma akan kafircinsa. Malam, ka mun wannan magana haka ne ko ba haka ba? Masha Allah. Wannan littafin na hannuna Manahilur Rashad ne na wato ainihin kaji sunan shi Alhaji Abubakar Atiku. An fahimta? Malam, kaji gurin da ne karatu na kawo magana cikin diwanin shi Abubakar Atiku cikin lecture, kaji wannan?
Kai ka kawo?
Eh. To shikenan, barin takaita akan iya wanda muka yi wannan magana a cikin lecture din, abin da ya tuhuma. Wannan littafin gashi hannuna, Manahilur Rashad, shafi na 10, ga abin da Shehu Abubakar Atiku yake faɗa. Wanda na san malam ya san wani shi. Ku mai sauraro, adalcin da zan muku shine almajiri ne babba daga cikin manyan almajiran Shehu Ibrahim Inyass. Ga maganar da ya faɗa kuma zan kawo ta cikin wannan littafin Jawahirul Ma'ani mai Hamish na Rimahu. Yake cewa yana kawo magana akan munkirai ne, sai yake cewa wa amma in kana yunkiru ala Sheikh Tijani, amma idan shi munkirin yana yin inkari gawa Shehu Ahmadu Tijani, sai ya ce me wa dariqatihi, da kuma dariqar Shehu Tijani yana inkari akan ta, sai ya ce fa zalika huwal munkiru alladhi la yajuzu salatu khalfahu. Wannan shine munkirin wanda bai halatta ma ai sallah a bayansa ba. Ina so mala ya kawo mana wannan a shari'a ta musulunci, daga kai wa Shehu Tijani inkari ko dariqar Shehu Tijani, shikenan ba za a bi ka sallah ba. Na farko kenan. Guri na biyu, mala ina Ifaratul Ahmadiyya, a wannan kai wancan littafin sharhin Yaqutatul Farida, sa na so gashi na a ƙasa, ɗauko min shi ya ɗauko min Durratul Kharida. Magana ta biyu cikin Durratul Kharida insha Allah, maganar wanda ya zagi Shehu Tijani. Na ɗaya ne ko? Masha Allah. Za mu kawo maganganun duka insha Allah yanzu, sai mu gani, sai mu wato ainihin at-tahkim a ƙarƙashin su. Na'am. Gashi yake cewa wa man sabbana wa lam yatub mata kafiran, cikin Durratul Kharida sharhin Yaqutatul Farida. Gashi ina tabbatar masa ne daga cikin ɗariƙarsa akan me kafirta ko kuma me ko kuma shaddada tsananin inkari da wato nasabtar da kafirci ma zuwa ga wanda ya saba musu. Yace duk wanda ya zage mu walam yatub, kuma bai tuba ba, mata kafiran, zai mutu kafiri. Muna so ya kawo mana wannan addinin musulunci yanda daga ka zagi Shehu Tijjani in baka tuba ba ka mutu kafiri. Gashi cikin wannan littafi juz'i na farko shafi na 91, guri na biyu kenan. Guri na uku, ina Jawahirul Ma'ani. Na'am. Afuwa, Allah ya sa kan cinye lokacin ban kai ga gurin ba. Eh, insha Allah, afuwa. Na'am. Na'am. Ya Rahmanur Rahim. Na'am, bari mu takaito akan wannan yan uwa insha Allah, muna afuwa. Eh, zan kawo wata magana da nake son kawo ta kafin ya ba mu amsa waɗannan insha Allah. Maganar cewa duk wanda ya musu inkari din. Yawa. Amsa mana waɗannan, bari mu ɗauko wannan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da dawowa a karo na biyu. Wannan shine karo na biyu da dawo mu. So dan uwa yayi magana guda biyu wanda ya gabatar mu da tambayoyi akan su. Wanda ya ce na ce duk wanda ya yi inkari ko suka saba da shi a fahimta a aƙida cewa duk wanda suka yayi amma ga duk wanda suka saba da shi a aƙida to ba sa mai kallon musulmi, ko haka na ce? Haka ce ai ko? Akarmakallah. Okay, yawwa.
To ina son ya koma, tunda yayi maganar aqida, ya koma Sharhu Sunna na Barbahari, zai ga a idan ya koma juz'i, tunda juz'i ɗaya na ɗaya ne ma, zai ga inda Barbahari ya kawo baiti yake cewa al-ash'ari bullalun zanadiqa ikwanu man abada al-uzza ma'allati. Yace masu tauhidi irin na Abul Hasan al-Ash'ari wanda ba sa kan tauhidin da ake koyarwa na usulu thalasa, ya ce dullalun zanadiqa, ma'ana matattu ne zindiƙai, ikhwanu man abada al-uzza ma'allati, ƴan uwan masu bautan Lata da Uzza, bi rabbihim kafaru, sun kafirta da ubangijinsu, wa qaulihim idza ta'ammalta, ya ce maganganun su idan ka lura aswa al maqalati, su ne mafi munin maganganu da zaka gani. To wannan misali na bayar akan Barbahari wanda ya kawo a cikin Sharhu Sunna littafin shi. Duk wanda ya kalli wannan maganar, ita ce tatbiqi wanda yake a nuna cewa kuma a aikace wanda muna gani ko wani abu makamancin haka. A gaba ɗaya maganganun da aka gabatar a gurin an nuna cewa duk wanda yake mazhabin, kamar yadda Malam Muhammad Sani yanzu shi ya ɗan yi magana ta alikin shi cewa magana da ne ta cewa na ce duk salatin da yake gaba da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na fita daga Tijjaniya. To ina jin Tijjaniya dai in na fita daga ita, ai ba daga musulunci na fita ba. Ɗaya kenan. So kuma ma wannan magana da ne bana jin tasirin daga Tijjaniya, sai dai kawai na gabatar ne wanda shine tsarin da ni na fahimta kuma na koya daga malamai na Tijjaniya, cewa duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yana gaba da kowane. Wannan magana ta farko kenan. Sannan magana ta biyu da kake cewa a kawo ma inda ko kuma a nassi na aya ko hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna cewa duk wanda ya zagi Sheikh Ahmad Tijani ya fita daga musulunci. Wannan ita ce tambayar da ka gabatar mun ta biyu. Ita kuma ina so ka fahimci cewa akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi, ba wai ina nufin cewa a'a mutum ya fita daga musulunci su yanda suka ayyana a batunsu ba. Ni wannan maganar kwata-kwata na karanta ta, amma kamar yadda ɗazu na faɗa ma, idan an ce Shehu Tijjani ya ce wani abu, ai na faɗe ta tun ɗazu a bayani na, ku auna shi da mizanin shara. Sai dai ka sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, in aka koma ƙasa ƙasa ma, Imam Nawawi a cikin Arba'un Nawawi ya kawo, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, duk wanda ya gaba da masoyina. Mu kuma mun yadda da cewa Sheikh Ahmad Tijani wali ne a kyautata zato, ba bisa yaƙini ba, tunda babu aya babu hadisi, sai dai waliyai suna ana duk wani waliyi kakaf da zaka kawo a rayuwar nan, bana jin kowane iri ne zaka faɗe shi, in dai ba aya ba hadisi to kyakkyawan zato ne ba bisa yaƙini ba. Abin da nake da kyakkyawan zato ne ba bisa yaƙini ba, ina dalili guda ɗaya. Kyakkyawan zato a musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zannu lil mu'minina khairan. Dan haka dan mun yi kyakkyawan zato ga ma Sheikh Ahmadu Tijani cewa wali ne saboda abin da ya bayyana gare mu na tattare da shi da mu'amalolin shi na wasu abubuwa, kamar yadda kai ma kana da malaman da kake girmamawa, wannan ba laifi ba ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin nuna mana cewa mu kyautata zato ga mu'mini. Amma ka sani cewa wannan gabar da kuka dasa da waɗanda mu a kallon mu waliye ne, in dai wancan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya inganta, to yaƙi ne kuka taro ku da Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya ce faqad azantu bil harf. To idan ku ka duk wanda ya tari yaƙi da Allah, menene hukuncin shi? Ina jin babu wani wanda zai iya yaƙi da Allah, babu shi a wannan masalaha ko tafiyar da ake yi ta addinin musulunci gaba ɗaya. Saboda Allah subhanahu wataala ba zai yiwu ma ka kwatanta shi da cewa wai zaka iya yaƙi da shi ba. Amma dai misali ne wanda zai karɓu a hankali na ɗan adam wanda ake da shi. Sannan zan tsallaka, tunda waɗannan kamar su ne tambayoyin da kai, zan tsallaka in nuna ma wani abu na muhimmi. Afwan, zan nuna ma wani abu muhimmi wanda shine ya kamata ka fahimta kakaf a tafiyar da ni nake kare ta, wadda na zo na zauna a nan domin ta. Kamar yadda a wannan gabatarwar ta Tijjaniya ko kafirci, Malam Nafi'u ya yi ƙoƙarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shata layi, ya ce ga hanya ta ko ka wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Ma'ana abin da Malam Nafi'u yake so ya nuna, wannan hanyar taku Ita ce sha'abullahi al-mukhtar, kamar yadda na ce. To kalmar ahlus sunna yanzu da ka riƙe har ya nuna cewa kalmar biɗa za a iya nasabta ta, a danganta ta ga duk wanda ya kauce. To wai idan muka kalli kalmar biɗa, ita ahlus sunna, idan na ce ka kawo min ita a hadisi ko aya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wannan kalma ce ta ahlus sunna, ita kanta kalmar ahlus sunna wanda yanzu na kawo Barbahari ya nuna cewa al-ash'ari ya bullal, to Abul Hasan al-Ash'ari shi ya fara faɗa ta a cikin littafin shi.
Eh, wato Sheikh, an sauka kan maudu'i gaskiya. Ka gama tahaddinka.
Wannan littafin waɗannan tambayoyin da aka yi ma.
Yawa, an sauka da Man sabbana wa lam yatub mata kafiran. Yanzu dai alhamdulillah an samu natijar Shehu Tijjani wilayarsa zato ne. To yanzu ka ci gaba da karewa, shin wannan magana ta cewa in an zage shi mutum ya mutu a haka kafiri ne, ina dalili, ina aya, ina hadisi da ya nassanta haka? Hadisin da ka kawo waye in aka mai inkari ba za
Aka masa inkari ba za a bi mutum
Ko kuma tana ne zaka kawai ya sauka daga maudu'i, kai ma kana tabbatar da wata
Ina rabu da su ai malama wani
To an sauka kan maudu'i.
Shiru
To an sauka kan maudu'i.
A'a, ba shi ai ka san na ai ina sanar na zo na ɗin ma dan na san za su fi yuli a ɓangaren shi, ka gane, ina sanar na zo na
A'a, An sauka kan maudu'i, ci gaba ya haƙuri.
A'a.
Idan Malam Ismail ya fara magana ya sauka daga topic, kai ka wakilci malam kamar yadda shi malam A'a, ai yanzu
Ba a sa kan sharadi.
Dan ya je akan ma zai yi wannan ɗin, ka gane, ba laifi bane wannan, a lokaci na kuke ci mu, ba laifi bane, amma dai wannan shiga yawa.
Ƙara masa lokaci.
An sauka kan maudu'i.
Yawwa, da haka ce baka dora da wannan bayanan.
An sauka kan maudu'i.
Malam Babangida, ya isa, ya isa. Mu kuma muka zo bakin su ne, da abin da muka gani za mu iya karɓa, ba wani abu bane. Malam Babangida, ya isa, ya isa, ya haƙuri.
Wata magana wanda ba Malam Ismail bane ke tabbatarwa shine.
Malam Babangida, ya haƙuri, ya haƙuri.
An sauka
In tashi ma yi kuskure ne.
Malam Babangida.
Masu sauraro ake
Na ce a yi haƙuri.
Malam Babangida, ya haƙuri. Ne su gidansu muka zo ba.
Sauka akan maudu'i. Ci gaba.
Da abin da muka gani sai mu yi haƙuri. Kamar yadda ka ce an sauka daga kan layi, ina jin na yi magana a kai. Abin da ya sa ne magana a kai kwa dalili guda ɗaya ne. Na ce kamar yadda na nuna cewa duk abin da kamar akwai wata magana da kuka yi a gurin ta cewa Sheikh Ahmadu Tijani ya ce duk wanda zai tseratar da mutum 70,000, wato kamar ka yi ta a gurin kai tun da kai ne mai tun da har yanzu ka dan soko wasu bayanai, misali sai a Sheikh Ahmad Tijani ya ce zai tseratar da mutum 70,000 ba tare da hisabi ba, ba tare da ka yi wannan magana.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, in ka gama zan yi magana.
Kuma yi magana.
Ina zuwa. A to ai ka sa kanka ne. Ka sa kanka ne. Na'am. To ina zuwa. Idan muka kalli wannan, shi ceto dama idan Sheikh Ahmad Tijani ya ce zai yi ceto laifi ne. Sannan mu dawo kan magana da kake cewa duk wanda ya zage shi kafiri ne. Na gaya ma cewa baka yadda cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun ba, baka yadda da wannan ba? Zagin musulmi fasikanci ne. Shin kuma fasuwaye fasikai? Idan duk wanda in suwaye da Allah ya jero guri daban-daban daban ya nuna cewa akwai fasikai, in dai don wannan magana kake so, ai na gaya ma cewa a'a, ina zuwa malaman gida, zato mai kyau ake gashi akan Sheikh Ahmadu Tijani. Wannan ina tabbatar, na tabbatar ma ne saboda na bi shi ne akan duk abin da ka kawo, ba wai duk wani abu har rayuwar mu complete. Duk wanda ya daga wani ya ce ga wani wanda Allah subhanahu wataala ya mai rahama straight forward, ko kai ko a yanzu, in dai ba waɗanda ya inganta a hadisi ba kamar sahabbai da aka ware, to wannan tatsuniya ce. Don haka babu kuma wani wanda zai iya ceton wani in dai ba da yardar Ubangiji subhanahu wataala ba, kamar yadda yake cewa man dallazi yashfa'u indahu illa bi idni. To magana cewa duk wanda ya zagi Sheikh Ahmadu Tijani kafiri ne, sai na gaya ma cewa ni a fahimta ta, ma'ana idan na ce fahimta ta, shin bani da haƙƙin faɗar fahimta ta a addinance? Bani da haƙƙi? Idan yanzu kai ka ɗauko, ai abin da ka ɗauko shine kaga a mas'alar farko da nuna kuka yi mun sauka da kan layi, saboda na ɗauko maganganun da suka shafi ɓangaren ku tun da shi aka ban dama. A ƙara malamin gida. Yawwa, na gode. Nuna mun kuka yi a mas'alar farko, ni da Malam Ismail, abin da ya nuna mun cewa shine na kawo na bujuro da abubuwan da suka shafi Na bujuro da abubuwan da suka shafi ɓangaren mazhabin da yake kai na Izala ko Wahabiya wanda suke nuna kuskurensu na kawo, amma sai aka nuna cewa na fa sauka daga kan topic, wanda ni da shi magana da muka kenan. Yanzu ne kuma sai da aka zo ake wannan magana, sai aka nuna cewa ai yanzu ne ake kan topic. To wannan duk ba abin damuwa bane, duk da na san za a yi haka, har sai da aka nuna min cewa kar ma na zo zaman da wasu abubuwa. So amma dai ba wani abu bane. Duk wanda zagin musulmi, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun, zagin musulmi fasikanci ne. Kuma sannan shin fasikai ba sa cikin kafirai? Allah bai ambaci kafirai da cewa ulaika humul fasiqun ba, sai dai shi ta kanta kalmar kafirci a ma'anar kufri gaba ɗaya take tafiya, ko akwai inda ma kafirci take zuwa da wasu ma'anoni daban-daban daban a cikin Alƙur'ani ko kuma a lugha ta Larabci. Ina ganin wannan shine abin da zan iya cewa. Shikenan, masha Allah.
Na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abinda nake nema daga gurin masu sauraro, da Allah kowa ya amfani da alƙalanci cikin zuciyarsa, sai alƙalanci akan wannan tattaunawar. Cikin ababen da na bijiro masa cewa daga mujarradin yi wa Shehu Tijjani inkari, ba za a bi mutum sallah ba. Babu hujja daga kitabu was sunna. Magana idan ka zagi Shehu Tijjani zaka mutu kafiri, babu dalili daga kitabu was sunna. Hadisin sababul muslim fusuqun, duk duniya ba wanda ya fassara cewa daga ka zagi musulmi zaka mutu kafiri, babu shi. Babu wannan. Idan yana da buƙata cikin maluma da suka yi rubuce-rubuce a sharhin hadisan Annabi, ya kawo ɗaya tal da ya ce daga ka zagi musulmi zaka mutu kafiri. Muna buƙatar wannan, tahaddi ne na masa. Masu sauraro, ku saurari wannan da kyau. Sannan duka maganganun da yake kitabun ra'asi ne, kuma ni duk wanda ya sani cikin tattaunawa, in dai aka yi kitabun ra'asi ake ta fama ai haka, ai haka, ai haka, ai haka, bana ma bada amsa akai. Ina tsayawa ne kan abin da ya tabbata cikin nassi ko abin da ya tabbata cikin littafi. Ya kawo magana Shehu Tijjani wadda na masa tahaddi, na ce duk abin da na kawo cikin littafi idan yana daga cikin abin da ake tuhuma Shehu Tijjani bai faɗa ba, da Allah ya kawo shehun ɗariƙa ɗaya tal da ya ce Shehu Tijjani bai faɗi wannan ba. Balma na yi tahaddi akan cewa littafan da duk nake amfani da su sai littattafan da shehunan yanzu na ɗariƙa wanda ba su juma da gusawa ba, wanda mun yi zamani da su, sun buga musu stamp akan wannan, sun yadda duka na Shehu Tijjani ne, to su nake amfani da su. Na tabbatar a cikin Jawahirul Ma'ani, na tabbatar a cikin Fatul Ahmadiyya ɗazu. A yanzu kuma cikin Jawahirul Ma'anin yayi wata magana da Malam Muhammad yayi akan cewa duk wanda yake dan Shehu Tijjani ne kawai, wanda ina jin magana Malam Jamilu ne ma yayi ta, akan cewa zai shigar da dukkanin mutanensa aljanna. Wannan maganar da ya ce Malam Muhammad ne kuma ya ce 70,000, ya dai je sake sauraron ita wannan lecture din. Ga abin da yake faruwa. Za ku ji duk ban bada amsa wasu abubuwan, bana bada amsa akan kitabun ra'asi yan uwa, insha Allah. Gashi ga abin da yake faɗa cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 56. Zan kara abin da ya tahaddi. Qultu, nace wa hadhihi al-karama al-azima, yace wannan karama mai girma, sai ya ce mai al-azimatul miqdar, wacce take da girman alƙadari, sai ce wa hiya dukhulul jannati, shine shigar aljanna, bila hisabin, babu hisabi, wala iqabin, kuma babu uquba, liman akhadha wirdahu, ga wanda ya karɓi wuridin Shehu Tijjani. Sai ce me wa dukhulu walidaihi wa azwajihi wa zurriyatihi, da shigar iyayensa ma za su shiga aljanna, matansa ma za su shiga aljannar, zuri'arsa su ma za su shiga aljanna. Sai ce lam taqa li ahadin, ya ce lam taqa li ahadin min al-awliya, duk cikin waliyai ba wanda ya samu wannan. Wannan magana ta Malam Jamilu na tabbatar da ita, ita ma sai sa ta a cikin mala. Sannan ya kawo wata magana ta Imam al-Barbahari, ga Sharhu Sunna da Allah ya kawo mun waɗannan abiyat din a cikin Sharhu Sunna, gashi na ajiye mu a gaban sa. Tahaddi na nawa kenan? Ku dinga irga masu sauraro. Ina fata an gane a wannan zagayen. Ya fito mana da ita, ga Sharhu Sunna nan. Eh, da shine daga nan zuwa nan, inda nan ajiye ma, ka gan shi nan, Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari. A'a, wai ai misali littafin mai 107 ne, karka shiga wani littafin. Kaga inda ya fara, kaga inda ya kare, nan wani littafin ya shiga itiqadi Ahlus Sunna ne. Gashi ga littafin Barbahari, tunda baka zo da naka ba. Na farko kenan. Sannan abin da zan bashi amsa a babin taslimi jadali, idan ya ce ash'ariya kaza ne, ba fa yana nufin Abul Hasan al-Ash'ari kaza bane. Ya riƙe wannan. Ga littafin al-Ibana an usulid diyana na Imam Abul Hasan al-Ash'ari, yana ina? Malam dan zagayo ka duba, ka taya na duba shi shaf shaf. Yawa, ga shafuwa wallan na gansa. Ga al-Ibana an usulid diyana, wannan littafi ne gashi na al-Imam Abul Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari. Aqidar da take cikin littafin nan ni na yarda da ita.
Na yadda da aqida take cikin wannan littafin, domin na yadda Imam al-Ash'ari ya samu marahil na rayuwarsa, na daga wannan aqida daga Mu'tazila zuwa Kullabiya zuwa aqidar da ake kiranta Ash'ariyya, wanda abin da ke cikin wannan littafin ya saba da abin da ke cikin wannan Ash'ariyya da ake kira a yau. Abin da ke cikin wannan littafin na Imam al-Hasan na Ash'ariyya na aqida, na yadda da shi. Saboda haka kaga kenan a ce Ash'ariyya kaza ne, ba ana nufin Abul Hasan al-Ash'ari kaza bane. Cikin maganarsa Abul Hasan ya ce, wanda shi kuma abin da ya kawo baitin muka yi taslimi jadali cewa a cikin Sharhu Sunna na Barbaharin yake, kamar yadda na ba Sharhu Sunna yanzu ya nemo min shi. An fahimta? Mu yi taslimi jadali a cikin yake, wanda gashi na ba su ya nemo. An fahimta? Fito, sai ka fito da shi yanzu. An fahimta? Gashi Ash'ariya daban kuma Abul Hasan al-Ash'ari daban. Kamar yadda ka sani a mazhabi, Malikiya daban kuma Imamu Malik daban. Malikiya wasu mutane ne da yawa wanda duk za su iya yin fatawa a sasu cikin fatawa na Malikiya, amma kuma magana Imam Malik daban. Ba lallai magana Imam Malik a ce mata akwai qaulu Malik, akwai qaulu Malikiyin, akwai kuma qaulul Malikiyya. Kamar yadda ka san akwai Ash'ariya, akwai qaulul Ash'ari, akwai kuma magana Abul Hasan al-Ash'ari, dukkan su daban-daban ne. Dan haka shi mai baiti Ash'ariya ya ce, wanda akwai aqidu da yawa na Ash'ariya wanda in dai mutum ya kudurce su, da muna tattauna ne akan mazhabin Ash'ariya, zan fito da su kuma ba za su karu ba a cikin kitabu was sunna. Amma ba za mu shiga ba, zan fita daga topic ba. Amma ni na bashi tahaddi, na ce wannan littafin Al-Ibana an Usulud Diyana na Abul Hasan al-Ash'ari, na yadda da aqidar da yake ciki. Saboda haka ga tahaddi da muka bashi, idan lokaci na yayi ko akwai saura. Saura nawa? Saura minti 2. Saura minti 3. Madalla. Sannan sai magana ta gaba wadda ya tahaddi na cewa duk wanda muka saba da shi muna kafirta masa, muna kafirta shi. Ina littafin Malam Ad-Durar Zahabiyya? Shi ma yana jin yana kusa, littafi ƙarami nan jani. Eh, mi komin shi yau, gashi nan. Bari mu bashi amsa daga gurin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Duk wanda muka saba masa, ya ce sai mu kafirta shi insha Allah. Na'am, gashi. Gashi cikin wannan littafin Ad-Durar Zahabiyya, gashi masu sauraro su gani. Shafi na 123 yake cewa magana ce yake kawowa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin da yawa raddi, da yawa Bakari raddi. Ina fata an gane, gashi ya kawo ta ga littafin Durar Zahabiyya shafi na 123. Yake cewa walihadha kuntu aqulu lil jahmiyya, saboda haka nake gaya wa jahamiyawa min alhaluliyya, daga cikin masu aqida ta hululi, wan nufatu, da masu aqida ta wato ainihin kore siffa ta Allah, allazina nafau anna Allah ta'ala fawqa al'arshi, waɗanda suke kore cewa Allah yana saman al'arshi. Sai ce me? Lamma waqa'at mihnatuhum, lokacin da wato wannan mihnatuhum, lokacin da musibar su ta afku, yace ana law wafaqtukum kuntu kafiran. Ibnu Taymiya yace me? Idan na muku muwafaqa akan wannan aqidar taku, ni na zama kafiri. Sai ce me? Li'anni a'lamu anna qawlakum kufrun, saboda na yadda cewa wannan magana taku kafirci ce. Sai ya ce amma me? Wa antum indi la takfuruna. Ku riƙe wannan gabar da Allah, 'yan uwa, a dan takaita, a takaita da Allah, surutun ku yana shiga. Sai ya ce me? Wa antum indi la takfuruna la'annakum juhal. Ibnu Taymiya baya kafirta mutum da ya saba da shi. Gashi.
Kana da mintunan ka, ina ganin daga shi za mu rufe wannan ɗin.
Sai masu tambaya.
Ok, shi ne na ƙarshe, minti 5 5 rage, tunda sun yi 10.
Saboda shi ya fara, ka gani zan ƙari.
Wato shi ke haka ne, yanzu kana da minti 5, shi na da minti 5.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan tattaunawa ta ba da natija gaskiya. A bisa yanda a ƙarshe gaba ɗaya ya yi taraju'i, ya warware duka abin da ya gina. Ya ce Tijjaniya, afwan, Ash'ariya daban, Abul Hasan al-Ash'ari daban, maganar Ash'ari daban. Malikiya daban, ma'ana Malik, sannan Maliku, Imam Malik daban, sannan maganar da saboda wasu taron mutane ne. To yanzu gaba ɗaya in muka kalli wannan, kenan babu adalci a zaman da kuka yi na cewa kenan Tijjaniya daban, Sheikh Ahmadu Tijjani daban, maganar da aka nasabta mai aka ce yayi daban. Kaga yanzu gaba ɗaya ka je sai da ka gama tafiya ka dawo ka rushe duka maganganunka.
Gaba ɗaya da kanka ka yi taraju'i, ka rushe duka maganganun da kai. Kenan abinda kuka zo na kuka tattauna, kamar yadda na faɗa a tashin farko cewa so kuke lalle lalle sai kun kafarta mutane, magana tana nan. Ma'ana so kuke saboda aikin wasu ko wata magana. Idan haka ne, abubuwa nawa ne malikiyya yanda kai magana ta saba? Sannan maganar al'ibana da kai, na so ne magana a kai mai zurfi, amma wannan topic ka ɗauko mai zaman kanshi akan Abul Hasan al-Ash'ari, akan al'ibana. Idan kuma kana son shi, shi ma ka waru lokaci shi a zo a zauna a kai a tattauna akan al'ibana, saboda akwai malaman, akwai wanda ba kwata-kwata ba sai da wannan al'ibana 100% ba. Shi yasa kace ka yarda da ita. Ka waro lokaci, ka bashi lokaci a zo a zauna. Sannan magana da kai ta Ibn Taymiyya akan ad-durar dhahabiyya da kai, sannan wannan littafin da ka turo min, Sharh Sunna na Barbahari, wannan ba nuska ta bace ko nuska da na duba, saboda nuska ka tura min wadda ta tara gashi na littafi daga wannan zuwa wancan, daga wancan zuwa wancan. So nuska bani nuska wadda kawai straight forward zan tafi kan fejin da zan je na duba abin da zan duba. Abu na biyu kenan. Sannan abu na gaba wanda kai magana akan ad-durar zahabiyya wanda zan je kanta na yi magana akai shine Ibn Taymiya ya ce bai kafarta duk wanda suka saba aqida da shi. To wannan tatsuniya ce. Ka koma Minhajus Sunna na shi Ibn Taymiyyah al-Harrani, kaga yanda yake yin raddi ga Ibn al-Mutahhar al-Hilli, yake ce mai akan wannan mu'taqadin da ya kudirce na cewa yana da fahimta akan Imamu Ali radiyallahu ta'ala anhu ya fi dukkan sahabbai, yace kafiri ne shi, hasali ma zindiki ne shi. Duk wannan maganganun da kai, ka'idar wannan mazhabin wanda shine Wahabiya ko Izala, dan ba Ahlus Sunna bace, Ahlus Sunna daban in ma akwai ta, wanda in ma mun yadda wannan mazhabin da kuka dora kuka ke tafiya akai daban. Duk da dai kamar yadda na gani a gurin wanda dama me ake cewa, barewa ba za ta yi gudu ɗan ta rarrafe ba. Mun kawo muku ziyara, kun wari side, suna ta shiga, suna ta shiga su yan uwan naka. Wannan abu ne ya ƙina ra'ayil ayn da kowa ya yi itibari kuma ya gani da idon shi a duk wannan abin da ya faru. Suna ta miyuli kamar yadda dama har a tattauna mu sai na faɗa ma, tunda duk wanda ya kalla zai ga na faɗa ma ni da kai abinda kaga har nuna mun suke na sauka daga topic, saboda mi a rushe tattaunawa ta da kai ta farko wadda sai da muka kammala ta, wadda ni da kai kuma ka san cewa bani dama kai na kawo abin da shine maganar da ta saba a cikin littattafan ku, sannan mu gama tattauna, sannan mu da wannan magana, amma kaga sai suka rushe ta. So magana da kai ta Ad-Durar Zahabiyya, kamar yadda na ce, gaba ɗaya ko da yaushe warwara a gurin malamanku, ma'ana malaman wannan tafiyar ta Wahabiyya tun da kan Ibn Taymiyya, abu ne mai sassauƙa, a hau a sauka, a hau a warware, a hau a sauka. Idan kana so ka ga warwara kamar yadda na faɗa, ka koma cikin Siyar A'lam an-Nubala, za ka ga abin da Zahabi ya tun a muqaddima. Zahabi ya kawo ya ce kana fi ahadi Sayyidina Abubakar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan magana ina jin ita ce shine magana na ƙarshe ko? To masha Allah. Maganar da na yi ɗin nan ta cewa akwai bambanci tsakanin a ce qaulu malikiyin da qaulu malik da kuma wato ainihin qaulul Malikiyya. An fahimta? Shine sai ya ɗauko shi sai ya nasabta shi da Tijjaniya. Malikiyya mazhabi ne, Tijjaniya ɗariƙa ce. Ina fata an gane. Ina fata an fahimta, ba ɗaya ba ne ba. Ita wato ainihin aqida ta Tijjaniya tana da wasu sharuɗanta da ƙa'idojinta, tana da usul ɗinta wanda ya saba da na addinin musulunci. Yanzu shi abokin tattaunawa ta da zan tambaye shi nawa ne sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya, ba lallai ya gaya min nawa ba ne. Shi yasa na ce masa ni ban yadda cewa shi kafiri ba ne, saboda ni kallon da nake masa ba kallon ɗan Tijjaniya ba. Awam na mutane waɗanda suke nasabta kansu da Tijjaniya, mukan sha faɗa mu ce mu ba ma musu kallon ma 'yan Tijjaniya, saboda ba su ma san mecece Tijjaniyar ba. Duk wanda yake kallon mu nan yau da gobe ya san wannan maganar, mun sha faɗar ta ya fi sau tunanin mai tunani. Awam da muke ko a wannan lecture ina jin mala mun faɗa ko barakallah, mun faɗa mun ce waɗanda muke tare da su ƴan uwan muke ƙoƙarin mu fahimtar da su, ba ma musu kallon ma 'yan Tijjaniyar, ba mu yarda da tijjaniyancin su ba. Saboda duk wanda yanzu aka raba kalla da Allah afuwa, nawa ne sharuɗan Tijjaniya? Kawai adadin zaka faɗa. Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani da wato cikin Jawahirul Ma'ani mai Umarul Futi Gashi abinda Shehu Umar al-Futi yake faɗa cikin Ar-Rimahu. In ka duba Jawahirul Ma'ani mai haɗa da Rimahu, ya buɗe fasali, ya faɗi sharɗan ɗariƙa kuma ya faɗi ka'idojinta, wanda cikin wannan sharɗan akwai abin da an karanta shi a wannan gurin tattaunawar, kuma yana jin shine abin da ma ka fara faɗa. Kaga malam ya ji shi. Shin malam ya yarda cewa wa qad sami'tu shaykh radiyallahu anhu yaqulu ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah fa imanuhu mu'allaqun bihi wa kadha sa'iru umurihi ad-diniyya wa dunyawiyya. Ya yarda da wannan cewa shehi a gurin muridi yana daraja ta la ilaha illa Allah ne muhammadur rasulullah, haka kuma imaninsa, wato al'amuransa na addini da imaninsa yana rataye da shehun, haka kuma al'amuransa na addini suna ɗamfara da shehun. Ya yarda da wannan? Zai ce ba bai yarda da shi ba, ai Shehu Tijjani ya ce in wani ya ce kaza ya ce kaza, abin nan da ya faɗa wanda na mata haddi, wanda ba ɗan Tijjani da nake tunanin zai kawo amsa ta haddin nan. Wannan ina faɗa saboda ba iya mutanen da suke nan ba, duk abin da muka kawo cikin Jawahirul Ma'ani a kawo mana shehun ɗariƙa tal talilo ɗaya tal a littafinsa wanda ya ce wannan magana ba magana Shehu Tijjani ba ce. A kawo mana wannan littafin guda ɗaya tal daga Shehu Tijjani zuwa yanzu. Sannan ƙarƙashin dai bashi amsar, Shehu Tijjani ɗariƙar tasa ce, tafiyar tasa ce, kuma yana da ƙa'idojinsa na ce da sharuɗai wanda kwata-kwata ba addinin musulunci ba ne. Saɓanin Malikiya wani mazhabi ne na fiƙihu cikin addinin musulunci. Wannan kenan, saboda haka akwai bambanci. Sai maganar da yayi cikin wannan maganar da yake cewa Sheikhul Islam cikin Minhajus Sunna, ga Minhajus Sunna ita ma ya fito min da ita. Na farko kenan. Sannan bayanin da zan masa kafin ya gama aikin fito da ita, tunda ta ɗazu bata fito ba a cikin Sharhu Sunna. Ba faɗar aiki a ce wanda ya aiki kaza, duk wanda ya aikin wanda ya aiki kaza arne ne, kafiri ne, daban kuma da a ce kai wane kai arne ne, akwai bambanci. Mu ahli sunna muna kiran shi al-kufrul mutlaq ko at-takfirul mutlaq da kuma at-takfirul muayyan. Wanda takfirul muayyan, wannan littafin da na gaya masa ya je zai ga qawaid da shurut wanda muke tafiya akan su. Wanda kuma takfirul mutlaq shi ma muna da yanda muke yin sa, shine mai a ce wanda ya faɗi magana irin tawani kafiri ne. Misali, duk wanda ya faɗi irin maganar da sa alwaqidul laifi suka gaya wa annabi lokacin da suka fita yaƙin Hunainu, yanzu in ka faɗa ka kafirta. To amma kuma yanzu in wani ya faɗa, shi kuma ba za ka ce mai yanzu kai arne ba ne. A akwai wasu shurut da qawaid wanda sai ka tabbatar da su kafin kai takfirin sa. Kaga kenan akwai bambanci, wani zai iya faɗa ya sha, kai kuma ka faɗa ka rubuta. Akwai wannan. Wannan ita ce aqidar mu kuma akan ta miki. Saboda haka magana ya kiyasin dariƙar Tijjaniya da mazhabin Malikiya kar ma ya soma. Ɗariƙar mazhabin Malikiya fiqhu ne, furu'a ce ta addinin musulunci. Ɗariƙar Qadiri, ɗariƙa ta Tijjaniya wani addini ne mai zaman kansa, mun karanta cikin lacca, wanda yake da qawaid da shurut masu zaman kansu. Wannan shine. Ya akai malam? To wannan kenan tahaddi na gashi da Allah ya kawo mana wannan magana, sai mu gashin takfirul mutlaq ne ko muayyan, ga Minhajus Sunna. Oke, an gama? To aiki ya sami.
An daga mana wannan ɗin kai, an ɗauke mana littafin. A'udhu billahi sabil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun gode wa Allah da ya bamu ikon wannan zaman da kuma muka tattaru domin me? Domin dai mu samar da gaskiya mu a fahimce ta. Wannan shine dalilin zaman, ba mun yi zama ba ne ba don ta more ko kuma don jin daɗin zuciya ko kuma don jin daɗin baki, ba mun yi haka ba ne ba. Sai dai mun yi ƙoƙari ne domin ya zamto a fahimci gaskiya ina take a bita. To wannan zama kusan ina ganin a haka za mu haƙura da wannan zaman. Sannan a kamar yanda shi abokin duba lokaci na ni da shi da muke yi, daga ɓangaren shi Muhammad Tasiu, ni kuma daga ɓangaren Malam Ismail Ibn Kasir, muka tattauna tsakanin ni da shi akan cewa saboda an ɗan samu wasu 'yan tangarɗa a garin tattaunawar, wanda muna kallo kamata yayi a idan ya zamto abin da aka tattauna a waccan lakcar ya zamto a tabbatar da shi ko a kore shi. To an ɗan samu wani abin, an samu tabbatar da wani abin, an samu kore wani abin. To amma amsar bata fita yadda ake so ba. La'alla wanda yake kalla wani zai iya ganin ya gamsu, wani zai iya ganin bai gamsu ba. To saboda wannan dalilin yasa sai muke ganin cewa to za mu haƙura da lecture da muƙabalan nan haka zuwa wani lokaci a tattauna mu gani, kowa ya je ya shirinsa, ya sake dawowa da shirinsa. Sannan shi Muhammad Tasiu ya je ya duba lecture sosai, ya kalla, ya ganta, tunda tana nan a YouTube, ba mu ɗauke ta ba, kuma tana nan a wannan, ba matsala, za mu tura mai link ɗin da zai kalle ta, ya zamto ya ganta sosai, yanda zai iya zuwa abin da yake ganin da aka faɗa wanda yake ba daidai ba ne ba, ko kuma ba haka yake ba, sai ya zo ya kare. Kuma dama dalilin da yasa aka yi lecture cewa aka yi duk wanda ya zamto abin da aka faɗa yana ganin cewa ba haka ba ne ba, an faɗi wani abin ba daidai ba ne ba, ko kuma littafin da aka karanta ba a karanta daidai ba, ko ba a iya karanta ba, ko kuma littafin ba haka yake ba, ko kuma babu littafin, ko kuma wannan littafin ƙarya ne, sai ya zo ya zamto sai ya kare, sai ya zamto ya kore wannan abin ko ya tabbatar da shi. To da wannan dalilin muke ganin za mu haƙura haka da tattaunawar. Sannan yadda muka so tattaunawa ta zama, kusan mun ɗan canja tattaunawar, saboda so muka yi yanda suka zamto su su huɗu, ɓangare ɗaya mutum biyu, ɓangare ɗaya mutum biyu, kowanne ya zamto an ba shi dama ta magana. Magana ta gaskiya ta gaba zai zamto ya zamto yanda muka zauna haka ɗin nan mutum biyu, zai zamto kowa za a ba shi dama, nan ɓangaren mutum biyu kowa ya magana. Idan ka ga wannan yana nema zai magana, misali, ya zamto abin da kake ganin lokacin ku zai wannan, kafin ya binciko kai kana ganin ka riga ka riƙe abin, ka zamto kana da shi aka zaka iya karɓa abin magana, kana da dama a cikin mintunan ku ne kai maza ka faɗa. Sannan duk wani abu da zai zamto na gaba a lakcar gaba, zai zamto idan aya ka zaka kawo ka ce akwai tafsiri kaza, to zaka buɗe gurin saboda masu kallo, ka ce ga ayar, ga gurin, ga tafsirin, kaga kowa ya gani. Idan littafi ne zaka buɗe littafin ka ce ga littafin, ga shafin, ga inda magana take, kaga kowa ya gani. Amma ba zai yiwu ya zamto idan ka faɗi magana wani zai so ya ga ina maganar nan take, saboda duk lokacin da baka sauƙaƙa mai kallo ba, zai zamto ya je ta shan wahala, zai dinga tsammanin cewa wannan magana ƙarya ce ko gaskiya. Yasa za ga ana shan wahala, za ga duk malamin da baya kawo, idan ya kawo reference na littafi baya ba da shi daidai. Yasa ko da littafin ya zamto a bugun zai zamto kala kala ne, zaka ji ya ce ai a bugu kaza, saboda kan ma ka sha wahala, saboda yana son ya tabbatar da gaskiyarsa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta. Wannan shine ina ganin abin da za mu karkare lakta din. Ba san kana da magana ko akan wani akwai, to gashi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Magana ta dai akan masu saurare ne, saboda su ne suke nesa da mu, suke ganin mu kawai ba su sanya. Gaskiya ne kamar yadda malam ya faɗa yanzu cewa wannan tattaunawar ko wannan maudu'in da ake kamar an ɗan sauka daga kai, an samu su tuba-tubai. Alal aƙalla ni daga ɓangaren Muhammad Tasiu nake. Eh, amma dai mu da muke gefe mun fahimta cewa su sun tattauna wasu ta daban, mu kuma muna fahimtar ko kuma muna magana ne akan tattaunawar da aka yi waccan. Da haka kowa zai iya ganin topic ɗin ya bambanta kamar yadda nake gani. Da haka mu gane cewa sun ɗan tattauna a kansu ne tsakanin wannan ya ba wa wannan cewa ya zo min da kaza, wannan ma ya ce ka kare kaza, wannan ya ce ka kare kaza. Da haka akan kusan haka suka tafi, kuma wanda topic ɗin ko an ce ba a haka zai tafi ba, haka ne ko? To da haka dai wannan kuskuren aka samu. Da haka idan da yiwuwa za a iya sake zama, za a sanar da lokaci mai zuwa a bisa abin da ya kamata insha Allah.
Ba wani abu. Ba wani abu. Ya da ba kai zai ke ta magana sai a ce wanda yawwa. So shikenan. To subhanakallahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.